لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu na kusa, waɗanda suke ganin mu kai tsaye suke sauraronmu, da kuma waɗanda za su gan mu kuma su saurare mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na zamani. Sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Wannan kaset da kake saurare shine kaset ɗin da muka yi wa lamba da cewa muƙaddimar tafsiri B, wato muƙaddima ce ta tafsirin Alƙur'ani wadda za mu ainihin fara gabatarwa daga bana insha Allahu ta'ala. A yanzu da muke magana daren Litinin ne wanda ya daidai da daren 25 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1429, daidai da 27 ga watan Jun shekara ta 2008. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da Allah wanda ya saurari wannan kaset ɗin sai ya je ya nemi na farkon shi, domin wannan kaset ɗin shine na biyu, to akwai ainihin na farkon shi, amma lambar ba da lamba July, watan July, wato watan July, amma lambar kaset ɗin ba da lamba ɗaya biyu ba ne, lambar AB ne. Abin da ya sa ni da kaina nake sa wa kasusuwa na suna, ni da kaina nake musu lamba, saboda ina da wani tsari ne na computer database wadda nan gaba za a zuba kasusuwa. Idan baka neme su da sunan yankan da ne musu ba, to ba za ka taɓa samun su ba, don shigantakar kwamfuta kenan. Idan aka sa muƙaddima B, idan ka je ka sa shimfiɗa B, har abada ba za ka gansu ba. In ka sa shimfiɗa 1, har abada ba za ka gansu ba. Sai sunan nan da ka ji na raɗa musu, kuma sunan ma matsalar sai ka dubiya na sa, kamar yadda nake sa Darul Hadis ɗin nan, ba A ɗaya nake sawa ba, A biyu nake sawa, ba daru ba ne, daru ne. Dal ɗin yana da alu a gaban shi, to haka double A ka'ida ce ta transliteration, Darul Hadisi Salafiyya haka. To duk abubuwan yadda ka ji, shi yasa ni nake yin su, ni nake sa musu suna, saboda ni abin ni na san abubuwan da na tsara gaba in Allah Maɗaukakin sarki ya so, don abubuwan su gudana daidai da yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake. Muna yin shimfiɗa ne dangane da matsalolin da ake kuka da mu a kansu, waɗanda ainihin waɗannan matsalolin suna nan da ainihin ɗimbin yawa. Mun dai tattauna iyakar abin da za mu ainihin wato iya tattaunawa insha Allahu ta'ala, wanda daga ƙarshe muka baiwa jama'a shawara akan su yi ta'awuni alal birri wat taqwa. Allah Maɗaukakin sarki ya guda, Allah ya maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan su ne ainihin wato abubuwa in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Daga ƙarshe dai kawai bayanin da na yi shine waɗannan ayyukan da na ce zan yi jama'a, idan wani ya ga zai shiga wani aikin alheri kai ce to ai malam ya tattare ya hana, ban hana ba. Misali buɗe bakin nan da na ce idan su Malam Musa suka zo min da bil ɗin cewa ₦200,000 ce za ta yi musu buɗe baki, kai kuma ka iya zuwa da ƙarin ₦100,000 ko ₦200,000 don a faɗaɗa. Madadin idan za a rinka soyo 'yan shila sai a rinka haɗowa da soyayyen kifi misali ko yau. To ban hana ba, kar wani ya ce to ai kuma ya tattare, ban tattare ba, aikin ƙofa aikin alheri tana da yawa. Ina fata an gane. Haka waɗancan abubuwa da muka ce na ɗaukan nauyin gudanar da tafsiri da sauransu, kamar misali akwai magana da na manta malam, janareton da za mu sa a wannan wurin ba janareta ne irin waɗannan janaretocin ba jama'a, irin wannan janareta wanda in ba wuta ba zai ɗauka mana iya condition ba. So muke ko da wuta ko ba wuta babu bambanci, don za mu zo har da abin dafa shayi a nan duk za mu kakkafa wanda da ruwan sanyi da sauransu. Eh, haka haka ko Ka'aba ka shiga akwai ruwan zafi akwai ruwan sanyi, in ka zo alwala ka da ruwan zafi kake so, za mu sassa hita a masallaci da a bayi da sauransu. In wankan janaba ya kama ka kana cikin masallaci ba za ka iya ruwan sanyi ba, sai ka kunna ga ruwan zafi nan. To janareton kar ku samu ba janaretoci irin waɗannan ba ne, ku samu mechanical engineers ɗinku ku faɗa musu irin abubuwan da za a sa, sai su ba mu capacity generator irin wanda zai iya ɗauka. Kar ku yi tunanin cewa ai wannan kuma zai iya ɗauka amma zai yi tsada, ba ruwanku. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To don haka ban hana kowa ya taimaka ba jama'a, na yi wannan kan da garkin ne don ka ai kuskuren fahimta, ko kuma wani ya ga cewa da dai ya yi nufin taimakawa.
Amma kuma ya ji wannan sawun giwa ya take na raƙumi. A'a, wallahi ba na rufe maka ƙofa alheri ba ne, aljanna ce ni ma nake nema, kai ma kai ƙoƙari mu shiga tare. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, in muka dawo matsalolin da muke magana ana kuka da mu a kansu, su matsalolin kamar yadda na ce suna da ainihin wato abin nan suna da yawa ƙwarai da gaske, sai dai bari mu biyo su kamar haka. Magana cewa ba na sauraron mutane in sun zo gidana, wato gaskiya in kana son ka zo gidana in saurare ka, za ka nemi appointment ne da ni, sai in sa maka lokaci, in sa maka rana da za ka zo, kuma in ce maka kar ka saba, don ba zan yi maka African time ba. In na sa maka ƙarfe 8 na safe ranar Litinin, kar ka ce za ka taso ƙarfe 8 daga gidanka. Wannan nake nufi ƙarfe 8 ɗin nan, to te maka kana ƙofar gidana. To in ka zo ni zan faɗa maka yadda za ka yi sallama da ni, duk zan faɗa maka komi da komi. To amma kawai in kai shahada ka taho, to in aka yi daidai da ni kuma na fito ka ce ka zo wuri na, sai in ce a ba ni ba ne. Sai a juyin duniya ko daga ina kake, sai in ce ba ni ba ne. Ce na yi maka alkawari zaka ce a, sai in ce ba ni ba ne. Sai ga na kaɗa mota ta ko babur ɗina na tafi. Sai ka koma garin ku ka ce na je yayi mini wulakanci, a'a ba ni ba ne. Dan haka kaɗai za a zo gidana ne akan in na yi maka appointment. Ba dan komai ba, ban yadda in buɗe fagen malanta a gidana ba, saboda ina da tsarin in karantar da iyalaina su ma su ganni a matsayin mutum ko uba ko a matsayin miji ko makamantan haka. Ba ya zama ina ka fito malanta, daga ina malanta, ina za ka malanta, me kake malanta. Ba zan iya ba ne, ba na ce ba kyau ba ne, akwai waɗanda za su iya, amma ni ba zan iya ba. Ina cikin gidana an aka yi sallama da ni ba zan zo ba. Gwamna Makarfi ya taɓa zuwa har ƙofar gidana ya yi sallama, na ce mishi a ce ba zan zo ba. Dalili kuma shine ba ni da appointment da shi. Iyakar dalilin kenan, ba wai wulakanci ba ne. Yadda ne wa talaka da zai zo ustazu daga ɗagaggen wando daga Gombe ko daga Alkaleri ya ɗauka cewa don ni ban da kuɗi ne. Gwamna Makarfi yana kan mulki ya zo da convoy ɗin shi ya tsaya ƙofar gidana. Kuma wanda ya zo har ɗaki ya gaya mana abokina ne, yana shigowa har ɗakina. Ya zo ya ce ga wane ya zo. Ya ce a'a, ka ce ba ni da alkawari da shi, ba zan gan shi ba. Aka yi juyin duniya aka kaɗa aka raya. Ba wulakanci ba ne, kawai haka ɗabi'ar 'yan mazan take. Allah ya taimaka. To wannan kenan. Saboda haka kun ji jama'a, don haka in kana son zuwa gidana akan wani abu ya kamata in sani. Idan ma kamar misali zaka zo ne akan zaka zo da wani littafi wanda zan nuna maka wani abu, in so samu ne zan nemi cewa ka faɗa mini wanne babi ne, don mai yiwuwa kafin ka zo in ɗan ƙara nazari don in ƙara shiryawa. Don ilimin mu ba wahayi ake mana ba, sai abin da muka yi nazari muka ƙara sani shine muke faɗa wa jama'a. To wannan yana da kyau, duk nakan shaida wa mutane haka. To amma wani zai zama ya riga ya zo sai ce to ai shi tun da ya zo dole ni in rusa nawa tsarin. Misali, na taɓa fitowa gidana ƙarfe 6 na safe, ina ƙoƙarin ne in tafi Kaduna in aje mota ta airport in hau jirgi zan je Lagos, kuma a ranar zan dawo. Sai wani zo ya ce gaskiya ya zo wurina ne daga Lagos. Na ce to mu tafi mu hau jirgi, mu tafi muna taɗi mu isa, sannan muka je Lagos ina da lokaci, na ɗan gama abin da nake sai in zauna kafin yamma, jirgin yamma zai taso. Sai ce a'a. Na ce mishi to yanzu ya kake so? Shi ai in bashi minti kaza. Na ce kar ka manta daga nan yanzu zuwa airport din zai ɗauke ni wajen awa 2. To sannan kuma jirgin zai tashi ƙarfe nawa ne? Zai tashi ƙarfe 8 ne. To yanzu kuma ƙarfe 6. So kaga yanzu ai kayi son kai. Ko kun fahimta jama'a? Akwai lokacin da kuma na rufe ofis ina kenan an yi min waya akai kaya da na sa aka tuwo min daga Lagos din a airport. Ya murin ya min waya lallai lallai fa bai danka kayan nan a hannun kowa ba, amma kawai akwai lambar da zan faɗa ne su masu jirgin, don haka sun ce kada fa su tsaya ba su same ni ba. To nan ma kuma wani ya zo wurina ya ce shi kuma ya zo ne daga can Michika, can mafi nisa ƙasar Adamawa. Na ce mishi to sai ya haƙuri in je in dawo. Sai ce to ai shi ya zo ne yanzu zai koma Kano ya kwana. Na ce mishi to bawan Allah, ya ce e kaya ne na wajen miliyan 3 ne oda, kana nufin kenan in bari a sace su saboda kai da ban san da matsalar ka ba? Saboda haka ni ne da gaskiya a irin wannan jama'a, ban karɓi wannan kukan ba. Shi wanda ke kuka da ni akan ya zo na wulaƙanta shi, ƙarya ike, ban sa mai alkawari ba. Na sa maka alkawari ba zan saba ba. Na biyu, wani kuma zan sa mishi alkawari sai ya saba. To ni kuma bana African time. Da zaran na ce maka ƙarfe 8 ɗin nan, to in ƙarfe 8 sai jama'a ko me nake da iyalai na zan ce musu su shiga cikin gida, ina da bako da zai shigo, ko kuma zan fita in je wurin bako. Su kuma a lokacin gidana duk buƙatar da za su kawo su ma ba zan saurare su ba.
Sai kuma in tafi in je in cika wancan alƙawarin. Saboda haka in kukan ne ake da ni a waje, to a gidana ma ba dan an san halina ba sai ai wannan kukan da ni. Ina fata an gane. To wannan ni a wurina musulunci ne, shine bin tsari da kuma cika alkawari. To amma mutane sun ce sun taso ne haka, don haka dole ne mu bankaru ga yadda suke so. To gaskiya irin matsalolin da ake samu kenan. Da haka masu kuka da ni akan gida ko ofis, wallahi ban taɓa wulaƙanta wani ba. In ka zo zan yi maka maraba, barka da zuwa, me yake tafe da kai? Wani sai ce sai mu gana, faɗa abin da yake tafe da kai. Wani sai ce kaza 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 kaza. Wani kuma sai ce wai ma in fito daga ofis ɗin ne mu je wani lungu mu gana. In ce mishi a'a, kai haƙuri. Sai in bi shi in a technical manner, in a polite manner. Sai in ce mishi ba zai yiwu ba, ai kaga ofis ina ne, ya zan bar ofis ɗin in tafi mu je mu tsaya a can wani gefe? Ai bai yi daidai ba ko bawan Allah. Sai ce to ai ya zo da buƙata ne. Sai ce to ai ka ganna da buƙatar ni ma dukiya ta nan ta tsaru ko. Sai in dan bi shi ne polite manner. In ya ki sai in shiga office ina sai in rufe. Sai je ce ai he is very rude, ai yana da wulaƙanta mutane, he is arrogant, mutumin banza ne, wulaƙanta mutane yake yi. In aka zo aka haɗu da ni aka gaya min, sai in ce a ƙarya yi muku. Sai mutum ya ce to dai malam zan yi maka nasiha, don Allah ka rinka sauraron jama'a. Sai in ce ba zan saurara ba don ba nasiha ba ce wannan. Ko kun fahimta jama'a? Ina gaya muku haƙiƙa, this is the true color of the chameleon. Haƙiƙanin kalar gaskiya ne na wahainiya nake faɗi yau, ba rikida ba. Ina fatar mun gane. To sannan matsalar waya kuma jama'a, matsalar waya jama'a, gaskiyar lamari yadda kuka gani jama'a, duk wata waya da ta zo Najeriya ina da ita, duka ina da ita. Duk wata waya da ta zo Najeriya ba za a daɗe ba za ka ga na mallake ta. Don haka ina da GSM, ina da Intercellular, ina da duk wata waya da ka sani ina da ita. Amma ba na yin harkar da ta shafi amsa fatawa ko karantarwa ko harkar da'awa ko wani abu da wayar GSM. Dalilin ku shine ba zan iya ba, saboda su wayoyi ne da wani lokacin ko kana ban ɗaki kana tare da su ko kana kaza kana abin nan. Wani lokacin mutum zai bugo waya jama'a, idan ya bugo waya sai in ce mishi to da Allah ya yi haƙuri kaza kaza kaza. To da farko na ɗan fara haƙuri akan haka, to sai ya zama sai mutum ya ce ai yar kaɗan ce buƙatar. Sai in ce mishi a'a, yayi haƙuri ya bugo an jima. Sai ya ce don Allah yar kaɗan ce, sai in yanke wayar. To sai wani sai ya text, ya rubuta ayoyi, ya rubuto hadisai, ya ɗan yi faɗi baƙaƙen maganganu, wani ya yi nasiha da sauransu. Shikenan dai sai in ja baki sai in yi shiru. Sai sake bugowa, sai in ce mishi to kaga yanzu ka bugo a daidai lokaci, amma ka sa abin nake so da kai, eh, wannan wayar da ka samu ka bugo mini ta GSM ce, ba na harkar fatawa da ita. Da biro a wurinka rubuta, bari in baka lambar da nake harka da ita. Sai ce a'a, shi in tsaya mu yi maganar. Sai ya matsa, sai in yanke, yayi juyin duniya. Madadin da ya haƙura, ba dai magana yake so yayi ba, to ga wayar da zai, sai ce a'a. Saboda haka samun wayoyi na gaba ɗaya yana da sauƙi jama'a. Har a Saudi Arabia yanzu da Dubai ina da wayoyi na permanently, wanda da na shiga waɗannan ƙasashen zan soka abuna permanently, ina da su, ba ban da su ba. Amma matsalar ita ce, hakikanin al'amari ba zan iya yin harkar da'awa da amsa fatawoyi da GSM ba, ba zan iya ba. Ban ce ba kyau ba. Wasu sukan to su ce to Allah sun zo ne su same ni rinka rubuto musu hadisai ina musu text, in ce ba zan iya ba. Sai a ce to ai malam wane ne, sai in ce ai dama ban ce ba kyau ba, ni ba zan iya ba ne. Amma wannan waya ta landline 069 37777 ɗin nan, wannan zaka iya buguwa, sai dai ba ta ɗaukan text. Sannan kuma in ka yi flashing aikin banza kai don landline ne. Sannan yana daga cikin matsalolin da muka ta rinka fuskanta jama'a, flashing. Sai mutum ya yi maka flashing, ya ta flashing, ya ta flashing, sai ka buga mishi, malam lafiya kake mini flashing? Sai ce yana da tambaya ne. Sai in ce to ai ina ganin babu ladabi a ce kai zaka tambaye ni kuma ni zan buga maka. Ko da safen nan ƙarfe 6 yau wani yayi min haka daga Sokoto. Nace malam wannan ba ladabi a cikin haka. Sai ce ko babu ladabi? Eh, to Allah ya kiyaye, to ni dai ka bari in yi tambaya ta. Sai na ce mishi to shikenan, abin da zaka yi, kana da tambaya ne? Ya ce eh. Ka bugo mini ga lambar waya. Sai ce a'a, shi dai yana da tambaya ne. Sai na yanke. Yau ɗin nan da safe kamar ƙarfe 6 ina cikin jin tashar VOA. To irin waɗannan abubuwan kun ga yanzu Allah kaɗai ya san abin da yau ya je yake faɗi. To irin waɗannan abubuwan jama'a su ne ake kuka da ni akan waya, amma ban karɓa ba. Wallahi ban taɓa yi wani kuskure ko kuma in ci amana wani ko in yi mishi abin da ba.
Amma matsala ita ce zan bi ka in yi maka nasiha in gaya maka sai ka ƙi. To idan ka ƙi ɗin nan, to nan ne sai a samu matsala. Don haka nake so yanzu kafin mu tafi da nisa ku buɗe wani littafi da ne photostat na aiko muku, gashi nan, Muhaddisul Asr ko al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani kama araftuhu. Sunan wannan littafi Malamin Hadisin Wannan Zamanin, shine al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani kamar yadda na san shi. Waye ya rubuta wannan littafi? Shine ta'alifu Isam Musa Hadi, almajirin shi ne mai suna Isam Musa Hadi. Wannan littafin, jama'a, yana daga cikin littafan da suka yi tarihin Albani wanda ba a samun irin abubuwan da ke cikinsu. Akwai littafin da ya fi girma wanda aka yi na tarihin Albani, shi ma wani almajirin shi ne mai suna Hayatul Albani, wanda Muhammadu Shaibani ya yi. Amma a cikin wannan littafin akwai abubuwan da baka samu a wannan, don wannan yakan tambayi Albanin ne gaba da gaba, sai Albanin ya amsa mishi sai ya rubuta. Saboda haka wannan littafin in ka same shi yana ɗaya daga cikin littafan da za mu sa ainihin Mashhur ya buga mana in Allah so. Littattafai ne wajen guda 500, jama'a, zan je zan yi oda su insha Allah ta'ala, nau'i nau'i, za su kai kamar kwantena biyu zuwa kwantena uku in Allah so. Amma kawai for our consumption ne, wato waɗanda muke buƙata ne. Sai dai kuma sun ragu, sauran garuruka da sauran abubuwa za su iya ainihin sai insha Allah. To shine nake son ku buɗo ainihin wato shafi na 88 ɗin nan da aka yi photostat, ina fatan kun gane. Dan ku ji shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda yake babban malami ne kuma uba ne gare mu a cikin wannan da'awa ko? Ku ji shi ba ma GSM ba, ku ji yadda shi ma aka yi kuka da shi akan al-mukalamatul hatifiyya, magana a waya. Malam Isamu ya ce matsala ta 73, qultu li shaykhina, na cewa malaminmu, ya shaykhana, ba'd al-ikhwa yashkuna annaka ja'alta waqtan mukhassasan liistiqbal al-mukalamat. Ala gafata malam, wasu ‘yan uwa suna kuka da kai cewa ka ware wani lokaci na karɓan waya, wato ba koyaushe ake wa Albani waya ya karɓa ba jama'a. Akwai lokuta na musamman da ya ware, idan ba waɗannan lokutan ba ko ka bugo ma ba zai ɗauka ba, don zai zama baya kusa da wayar ko kuma ya rufe ringarta, ba za ma ta ƙara ba. Amma da lokacin ya yi sai buɗe, yana zaune yana karatu kusa da ita ko yana rubutu, da an bugo mai sai ya ɗauka. Ko awa nawa za ka yi da shi ba zai ɓata rai ba, don shi ya ware muku wannan lokacin. Shi ma kuma ku ji mamakin Allah, kar ku ce wai ina kwaikwayon Albani akan wannan ɗabi'a ne, don wannan littafin hajjin da ta wuce ne ma na same shi na siyo shi. Amma ka gani ma kukan da ake akan wannan da ni tun ana landline ake wannan kukan, cewa ya za a ce sai lokaci kaza malami zai ansa waya. Ma'ana su abin da suke so, so suke mutum ya zauna a gindin wayar koyaushe ya amsa. Na'am, za ku iya samun hakan Allah ya tabbatar muku da gwamnatin musulunci wadda za ta ɗauki malamai su yi muku haka. Haka ake a ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Saudi Arabia akwai lambobin waya waɗanda yanzu ɗin nan ka buga waya komi tsakar dare zaka ji ya ce ai na'am, man na iya, sai ce maka na'am, wato ka kira shi ne, ka yi ittisal, ka yi call, sai ce na'am, waye? Sai ce maka Rabitatul Alamil Islami, kana magana da Rabita ne ko kana magana da buhusu kaza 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 kaza. Ya ce kai ne wane daga ƙasa kaza, daga ƙasa kaza, daga ƙasa kaza. Har ma wani lokacin zaka iya cewa da Allah kuɗi na a waya sun kusa ƙarewa, gobe zan abin nan, sai ya ce babu komai, lambar da ta bayyana ita ce taka, eh barin kira ka, sai ya kira ka. Duk gwamnati ta yi musu budget akan haka. Idan matsalar ta kai matsala sai bugo maka, a rikici ne kuke kai da matarka, sai a ce a ina ne kuke rikicin, zo ka ɗauke mu, sai a tafi. Za a haɗa da malama ne, za a haɗa da shehin malami ne, da alƙali ne, sai a je a zauna a yi sulhun ku awa 24. A matsalar ta kama sai an je an ɗauki matarka ne an tafi da ita, misali Giwa ko Sokoto ko ina, duka suna da komai, gwamnati ta shirya su akan haka, don haka ba za su taɓa fushi da kai ba. To gaskiya mu gwamnatin Najeriya ba ta mini haka ba ni. To kun ga ba zai yiwu kenan in iya wa mutane yadda suke so ba, sai dai ɗan ƙoƙarin da zan iya yi. Kuma ni ina gani a ɗan iya tunanina na yi ɗan nawa ƙoƙarin, tunda a ce mutumin da ba gwamnati ba, ba wata ƙungiya ba, wani abin nan ba, shine ya sai wayar ya ce amma ga lokaci, to shi ma ya ɗan yi tashi gudunmawar, wanda ashe da masu kuɗin gari da gwamnatin gari za ta taimaka ita kuma tenata, da jama'a sun samu biyan buƙatu da yawa. Amma in ya zama mutum ɗaya ne tunda ya ce wai zai yi musulunci, sai kuma kowa ya ce to bari ya kawo mishi larura, to kun ga za a waye gari ba zai iya ba. Ina fata an gane. Dan haka shine suke kuka da Albani cewa listiqbalil mukalamat, wato domin karɓar waya ka ware lokaci na musamman. Kuka na farko kenan.
Wa annaka ahyanan tughliqu al-hatifa fi wajhi sa'il, wani lokacin kuma mai tambaya na cikin tambaya sai ka yanke wayar. Ala gafarta malam Nasiruddin Al-Albani, ba ni ba, Albani Muhammad Nasiruddin shi ake wannan tambayar. Ni Albani Muhammad Awwal ne, takwara ne kawai ne. Wa qala shaykhuna, sai malamin mu Albani ya ce, amma anil waqti, game da lokaci da aka ce na ware lokaci, wato bana karɓan waya kowane lokaci, falaula zalika, yo ai ba dan haka ba, ma katabtu sauda fi bayadin, ai da ban ɗauki bakar sawada fi bayadin, ai da ban ɗauki bakar tawada na rubuta a farar takarda ban da na ce duk wanda ya waya sai na amsa mishi. Amma kun ga Albani ya rubuta littafai sun fi guda 500. Wa yake magana 500? Ya ce inda ya biye karɓan waya da bai taɓa rubutu ba. Sai da aka wayi gari jama'a, dukkan hadisan da aka tabbatar suna nan a duniya sun inganta ko ba su inganta ba, kafin Albani ya mutu sai da ya magana a kansu. Daulolin Larabawa suka haɗu cewa za a yi takhrijan hadisan Annabi baki ɗayansu, a samar da ina aka fitar da hadisan kafin a gane ingancinsu ko rashin ingancinsu. Sai aka ce kowace daula ta ba da malamin da take ji da shi a hadisi. Sai daular ƙasar Sham, Syria, sai ta ba da Albani. Da Albani ya tafi sai aka ce to naku ɓangaren aikin shine hadisan ciniki, a hadisal buyo, su ake son ku yo takhriji. Shine Albani ya ce to an gama insha Allah. Da shekara ta yi aka zo za a gabatar, wato ana sa rai shi zai kawo hadisan ciniki ne ko, sai zama duk wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ya yi takhrijin shi. Sai ce to nan ga hadisan Annabi kakaf, ingantattun da waɗanda ba su inganta ba na faɗi inda aka ruwaito su, amma nan kuma ga assignment ɗin daga ciki, don haka in iya assignment ɗin kuke so ku ɗauka, in kuma dukkan wannan nema dai ni dai na gama gaba ɗaya. Sai sauran kowa ya condemning aikin shi, ya ce to ya karɓi na Albaniya ya approving kawai. To yanzu inda ya biye wa mutane karɓan waya ko yaushe ba zai yi haka ba jama'a. Kuma ko kun san har Albani ya mutu bai taɓa latsa kwamfuta ba, bai ma iya ta ba. Har ma faɗa yake a cikin wannan littafin ma yana cewa za ma ta rage maka kuzari, saboda bai santa ba. Kamar yadda ku ɗin nan kuke tsoron intanet, waɗanda ba ku san intanet ba daga cikin ku. Ina fata an gane. Kamar yanzu misali waɗanda ba su san harkar banki ba da suke cewa ka je ka kai kuɗin ka banki, to in aka ƙwace fa. Haka kakanninmu suke gaya mana. Ka ce yin zo laɗe, ya ce to bari sai gobe a je banki, ca kuɗin ka kai banki, to in suka rufe suka ƙwace ba komi, ba komi, bai san me ake ciki ba ne. Shi dai ka sallame shi da mota ya tafi rogo kawai. Ina fata an gane. To idan kun gane wannan jama'a, kun ji abin da yake cewa, uzurin da ya kawo kenan. In ya to jama'a, wannan Albani kenan da ya haɗu ya haɗu, shi malamin duniya ne gaba ɗaya. Balle mu ɗaliban ilimi da yanzu muke tasowa, in muka biye wa jama'a ba za mu yi komai ba a waya. Domin duk Najeriya, duk da ka je ka samu wani ustazu ko ka samu wani ɗan Najeriya, in dai yana da kula da addini ko makamantan haka, zaka ji ya ce yana son ya samu lambar Albani ya buga mishi, yana son ya magana da shi. To zaka ce duk waɗannan sai an saurare su. Wani kuma flashin zai ta yi, zai yi su 30 sai ka buga mishi, in ba haka ba ya hana ka zaman lafiya ko ka rufe wayar, kuma kana sauraron za a bugo maka waya daga Enugu akan wata harka, ko kuma kai ta canza SIM card, sai kuma kai ta zubar da wasu abokan hudarka. To meye mafita kenan? Shine in ya bugo sai ka ce mishi kai haƙuri, ko kuma in ya bugo ka ga baka san lambar ba shikenan. Ka'idar da nake shine ni zan baka lamba, in ba ni na baka lamba ba a duniya duk wanda ya baka ba za ta yi aiki ba. Ma'anar ba za ta yi aiki ba, in ka bugo in ma har na ɗauka kalmar farko sai in ce malam eh ban baka lamba ba, eh to kai haƙuri ba zan yi magana da kai ba. Haka nake, ba wanda na taɓa zagi daga ya bugo wayan zage shi babu. Malam eh ban baka lamba ba, eh to kai haƙuri. Sai ce a'a shi fa, sai in ce sai in ce duk abin da baka faɗa a duniya ba zan saurare ka ba, kuma ko kai waye. Kuma ina faɗin wannan magana ba ni da shirin nadama a kanta. Ko waye a duniya, ko shugaban ƙasa ne, in dai ban bashi lamba ba bani buƙatar shi. Shine yake da buƙata ta, to shikenan ya san hanyar da zai bi. Amma dai in ban baka lamba ba, to in na baka kuwa sai in ce maka ka'ida ta farko ba a yi min flashing, ka'ida ta biyu ba a yi min text, ka'ida ta uku ba a buga min lokaci kaza sai lokaci kaza, ka'ida ta huɗu kar ka sake ka ba lambar wayata kowaye a duniya. Sai in ce musamman mata. Ko wani yaro daga Katsina muka haɗu da shi a Makka, na ba shi lambar waya ya banta, sai na gaya mai na ce musamman mata, yana zuwa sai ya ɗau lambar sai ya ba ya shi.
Da ya ba shi sai ta flashing, ta flashing, ta hana ni sakewa. Kuma ina sauraron wasu wayoyi ne, sai ya zama dole in ɗauka. Da na ɗauka sai a yanke, sai na buga, don Allah waye ne? Sai ta shiru. Da Allah sai aka ci gaba da flashing, sai na samu wata wayar sai na buga, sai ta ɗauka. Da ta ɗauka, da Allah waye? Sai ta ce daga Katsina ne. Da Allah wace ce? Sai ta kyalkyale da dariya. Nai juyin duniya ce magana, sai ta ƙi. Sake ta ci gaba da flashing, ta yi min flashing ya kai kamar so 40 zuwa 50. To da ya zama na kasa zama lafiya, shikenan sai mai text da turanci. Saƙon da ke cikin text ɗin shine, Allah ya yi flashin wutar jahannama a kan ranar gobe alkiyama. Shine saƙon gaskiya, kuma ban yi nadama ba har yanzu, kuma ba zan yi ba har abada akan wannan. Kuma in ne mata wannan addu'ar akan Allah ya flashin wutar jahannama akan ta. To shikenan, can da daddare sai kuma wani namiji sai ya bugo da wannan wayar. Da ya bugo sai na ɗauka sai yanke. Sai ce sake bugowa, sai na ɗauka sai yanke, sai na buga, da Allah waye ne, kun hana ni zama lafiya? Sai ce malamin banza, malamin wofi, ƙaryar banza, ashe ma sunnar ta ƙarya ce. Sai sake rubuto the same text irin wannan ɗin. Kun ga irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa, amma wanda ya faru ɗin ba zai faɗi gaskiya ba. Ita wannan matar ta zo har mai shago ta nuna wa wannan text ɗin da ne mata, tana cewa malamin ku ya zazzage ni bai kaza kaza kaza. Na ce ta faɗa maka asalin abin da ya faru? Da shekara ta kewayo sai muka sake haɗuwa da ƙaninta a Makka. Kai tsaye sai ce mini yashi ta bugo mini waya ta ce na zazzage ta. Sai na ce a sanda na baka waya a nan bara sai da na ce maka kaka ba kowa, musamman mace, na faɗa maka? Yace to ai ya ga yashi ce. Sai da na ce maka kowace mace, kowa a duniya. So matsalar jama'a ita ce mu'amala da ni, ni ne zan gaya maka yadda za ka yi mu'amala da ni, in ba haka ba za ka sha wahala. Ba dan koyo ba, dan ne ni fa matsala ta zan yi abin da zan iya ne. Ba ruwana in ce bari in yi wai ka tafi kana cewa kai malamin nan mutumin kirki ne, kai ta zagi na cikin sama da ƙasa bai dame ni ba, kai ta suka ta, ka kafircewa da awata, ka je kai ta rubuce rubuce, wallahi duk wannan bai dame ni ba. Amma abin da ya dame ni, ni dai tsakanina da Allah in san na tsaya akan gaskiyata. Saboda haka jama'a kun ji wannan amsar da Albani ya bayar kenan game da lokaci da ya ware ko? Na ɗaya kenan. Sai ce wa amma an ighlaqil hatifi, amma game da cewa ina katse ainihin waya idan muna magana, fa ana la ughliquhu mubtadi'an. Yace da farko ba ni nake gintsewa ba, a'a bai yiwa muna magana in gintsa waya. Wa inna ma aqulu lahu, idan mutum ya bugo mini ne sai in ce mishi ma fi majal, yanzu ba lokaci. Yace abin da nake cewa in mutum ya bugo lokacin da bai dace ba sai in ce ma fi majal, babu lokaci yanzu. Ai kun ga wannan kalma ce me akwai ladabi ko? Yanzu babu lokaci, haka ne ko ba haka ba? Yanzu babu lokaci. Sai ce fa yuridul akh an yuhawirani, to sai shi wannan dan uwa da ya bugo waya sai kuma ya so yayi jayayya da ni, au as'aluhu an shay'in, ko kuma in mishi tambaya game da wani abu, fa yahidu, sai ya kauce ya ki amsawa. Misali sai mutum ya bugo waya, waye? Sai ce wani ɗalibinka ne. Ya sunanka? Sai ce a wani ɗalibinka ne. Daga ina? A dai tambaya nake. Sai in ce look, ka faɗi sunanka kuma daga ina kake waya. Me in dai kai ba wata magunufa ce da kai ba, wane ne daga gari kaza, shine matsala. Daga ka bugo mana waya wannan 777 kawai so ake ka ce assalamu alaikum, ni ne wane daga gari kaza, ina tambaya ne akan kaza, cikin girma da arziki kai za a abin. Amma waye? Sai ka ce wani ɗalibinka ne. Jama'a ba a zama ɗalibi da saurare a kaset. Ku ji wannan kaset ɗin da kyau ku yaɗa shi. Kawai dan ka je kana jin kaset ɗina, ka je kana cewa kai ɗalibi na ne, ƙarya ne. Inda haka ne ashe yanzu mu nan duk ɗaliban su Ɗahir Bauchi ne, tunda ina sa tafsirin Ɗahir Bauchi gaba ɗaya jama'a ko na wace shekara gaba ɗaya ina nan da su. To saurare kawai a kaset shi ke mai da mutum ɗalibi, ko kuma son da nake wa ne? Ka je ka bincika ya ake a zama ɗalibin wane, je ka karanta littafan malaman hadisi. Saboda haka Albani ya ce a'a, sai in ce wa mutum ba lokaci yanzu, sai ya nemi jayayya da ni, ko kuma mai tambaya game da wani abu sai ya kauce. Fa atlubu minhu adam al-haida, sai in ce kada ya kauce, ya amsa min tambayar da ya fa ya aba, sai ya ki. Fa inda zalika ughliqu al-hatif, to a wannan lokacin ne sai in datse wayar, asifan, ina mai bakin ciki, li adami ida'ati waqti, saboda kada in bashi ya bata min lokaci, wa waqti sa'ilina, da kuma lokacin sauran masu tambaya. Kun ji abin da Albani ya faɗi jama'a.
Wannan maganar to ni ma ina faɗin irin yadda ya faɗi kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan waya 069 intercellular ce ta nan Zaria landline. Amma jama'a, saboda ta zama kar a samu matsala, sai na sa kamfanin intercellular suka yi activating mini ita, ko Kaduna za ta yi aiki. Don haka ko tafiya zan yi wani lokacin sai in saka ta a mota. In dai na san ba zan wuce Kaduna ba, zan je in kwana 3 kwana 4 a Kaduna, saboda ko ina Kaduna in ka bugo waya da wannan 377 ko yaushe, in har ka gaban ɗauka ba, bana kusa da ita. To wannan shine abin da zan iya jama'a, ba zan iya gamsar da kowa ba, don ni ba gwamnatin Saudi Arabia ba ce, kuma ni ba wata gwamnati ce ta aje ni in yi wannan aikin ba. Ni ne na sa kaina zan yi gwargwadon abin da zan iya jama'a. Ina fatan kun gane. To duk abin da ya karu akan abin da zan iya ɗin nan, to ba zan iya ba. To matsalar shine zai ja wata rana in daina yin wannan ainihin da'awar kenan. To kun ga kuma da ya zama in ɗibo wa kaina abin da zai zama ba zan iya ba nan gaba, ai ina ganin kuma yanzu na taimaka wa kaina kenan ko akan me? Akan maƙiya na shamatatul a'da. Sai ce yau dama zai iya ne, dama ba dai ƙarya ba ce kawai. Yanzu duk waɗannan abubuwan da na faɗi jama'a, na rantse da Allah zan iya yin su da ikon Allah. Amma wallahi wallahi yanzu da gobe za ka zo ka ce mini masallaci kaza don Allah suna son fanka guda ɗaya, wallahi ba zan iya ba, don ban shirya ba, zan iya ba. Amma kaga wannan aikin zai iya cin ko miliyan nawa ka ba je a kawo, na shirya mishi, amma wancan ban shirya ba. To irin matsalar tawa kenan. Allah ya taimaka. Jama'ar musulmi, kun ji wannan dangane da waya ko? To abin da nake cewa kenan, dan haka duk wanda zai neme ni ba zuwa za ka ce kana neman wayar Albani ba, a'a, kana neman wayar Darul Hadisi. Wannan waya kuma ka aiwa kowa ruwa jama'a, kowaye a duniyan nan a bashi, ko dan ƙungiyar kaza, ko dan ɗariƙar kaza, ko dan shi'ar kaza, ko dan iskan kaza, kowa. Kuma in ya tashi bugowa zai iya yin, yana iya bugowa ma ya fara da ashar. Kuma wallahi tallahi in dai har a wannan wayar ce, ba za a yi mishi komi na abin da ya shafi wulakanci ba, sai dai irin wannan din in an nemi bayani ya fito da abin yaƙi, to sai a yanke saboda kada ya ɓata wasu lokaci. Amma GSM in ka bugo min waya, to ka'ida ni na baka zaka ga ta bayyana, tana bayyana kuwa jama'a duk abokan hulɗata sun san ni a haka. Don haka da wani wayar shi ta ɓata ya ainihin canza, sai sauri sai yiwo mini text, wane wane ne da wannan lambar, sai in buga mishi sai mu magana. Sun riga sun san ni akan haka. Wannan na magana abokai na ma na hudar kasuwanci, waɗanda za su siya ko zan siya daga wurinsu, an riga an san da wannan. Kuma waɗanda suka ga za su iya hudda da ni suna yi, waɗanda kuma ba za su iya ba sun bari. Kuma ni na gamsu a haka. Don me? Ni na gamsu akan tsaya akan principles ɗina, akan tsare-tsare na, kuma ina jin daɗin su a haka jama'a, ba na takure. Dan kar ka ɗauka na ƙuntata kai na, a'a, wanda dai ya ce zai mu'amala da ni amma a bisa ƙa'idojin shi, to shine zai ainihin fuskanci matuƙar matsala. To dangane da lokaci kuma jama'a, da ake cewa kamar bani ba da lokaci abin da ya shafi a ganna a cikin kasuwa ana hira, ko ba haka ba ne? Da ainihin wato a ganni a wuri kaza, to ga sauran malamai, sauran malamai suna yi, wallahi ban san dalilin su ba, kuma mai yiwuwa suna da halin su ne, amma ni dai nawa dalilan abin da nake cewa jama'a shine lokacin nawa na sadaukar da shi ne akan karatu ko akan karantarwa ko akan rubutu ko kuma gyaran wani rubutu ko kuma wani aiki wanda ainihin zan samu taro da kwabo. In ba haka ba fa, za ka zo ka same ni wani lokacin na tara 'yan yara na 'yan ƙanana muna ta wasa ni da su, wannan kuma haƙƙinsu ne. To a wannan lokacin da za ka zo ka same ni a tsakar gida na zauna muna ta wasa da su, ka yi sallama sai in aika maka wa kake nema, a ka zo wurin malam ne, ya ce to ba zai saurare ka ba, bai da lokaci. Yanzu waɗannan 'yan yaran za ka je muna ta kyalkyala dariya, haƙƙinsu ne kuma. To wannan ƙa'idojin na lokaci, abinda nake so jama'a, wannan wani littafi ne na zo muku da shi, kun gan shi, Qimatu Zamani Indal Ulama'i, darajar lokaci a wurin malamai, sunan littafin kenan, Qimatu Zamani Indal Ulama'i. Wanda ya littafin shine Abdul Fattah Abu Ghudda, wanda ya rasu a hijira na da shekara 1417. Wato yau kenan in ka lissafa za ka ga shekarar shi 12 da rasuwa. A Riyadh ya rasu, aka ainihin rufe shi, kuma an haife shi a hijira na da 1330 da ainihin shida. A taba'atul ashira. Ina son ya kawo tarihin yadda malamai suke ririta lokaci ne jama'a.
Abu Ghudda yana da littafai guda uku a iya sani na game da malamai. Wannan yana magana akan kimar lokaci a wurin malamai, yadda malamai suke daraja lokaci. Na ɗaya. Na biyu, yana da wani littafi, Safhatun min Sabrul Ulama, ya kawo irin haƙurin da malamai suka yi, suka sha wahala suka tara karatu, da haƙurin da malamai suka yi wajen karantarwa, da haƙurin da suka yi wajen yaɗa addini. Sannan kuma yana da littafi Ulama al-Ulama ul-Uzzab, gwagwaran malamai, ya kawo tarihin malaman da har suka rayu suka mutu ba su taɓa yin aure ba. Daga cikinsu akwai al-Imam an-Nawawi mai Arba'una Hadith, akwai al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, daga cikinsu akwai Ibn Taymiyyah. Ya kawo su duk, ya ce waɗannan ba su taɓa aure ba har suka mutu, sun shagaltar da rayuwarsu ne akan karatu. To wannan ina kawo ɗan irin gwargwadon aikin da shi Abdul Fattah Abu Ghudda ainihin yake yi ne, ina fatan kun gane. To daga shafi na 56 za mu fara karatu. Kun ga wurin ko? Kun ga inda ya ce Ibn al-Jauzi can a ƙasa, ƙasan wasu baitoci, ya ce Ibn al-Jauzi arbat ta'alifuhu ala 500 mu'allafin bi hifzil waqti. Abdurrahman ibn al-Jauzi littattafan shi sun wuce guda 500 da ya rubuta saboda kiyaye lokaci. Amma kun san Abdurrahman ibn al-Jauzi nan jama'a? Wannan malamin yau shekarar shi 832 da rasuwa. A wannan lokacin zaka zo ka ji a cikin wannan karatun da za mu yi, ba biro ba ne, ba maka ba ne, ba pen ba ne, sillan kara ne da gamba ike fekewa da reza, da haka yake jangwalowa. Amma littattafan shi sun wuce ƙwaya 500. Saboda me? Saboda manajin lokaci, shine ake kira time management. Akwai wata lacca da na haɗa musu a wata makaranta a Kaduna ranar Laraban nan da Alhamis mai zuwa, insha Allah ta'ala zan je in yi musu. Taken lacca kenan, time management, wato yadda ake ririta lokaci. Ko wani professor da aka ɗauko shi yau shekara 2 da ta wuce a Makka, ya mana ainihin wata daura akan wannan course ɗin da Larabci na musamman. Alhamdulillah, na zama ina daga cikin mutafawukai, wajen mu 400 da wani abu muka yi daura, ina jin ko mu bakwai ne haka daga wasu ƙasashe daban-daban. Muka yi bracket, muka ɗan zuzzo na ɗaya, aka ɗan ba mu yan abubuwan dai da ake ba ɗalibai haka. Wallahu musta'an. Akan time management da handout da littattafan duk da ya ba mu suna nan da sauransu. Malami ne masani game da harkar da ta shafi management, gudanarwa. To ya za ka ririta lokacinka? Wannan daurar da ya gama mana sai ya ce ku je ƙasashen ku, ku yi wa ɗalibai, ku yi wa malamai masu da'awa. Ya ce domin ɗaliban ilimi da malamai na musulmi ba sa ririta lokutansu. To bari ka ji abin da ya ce. Ya ce wa ammal Imamu Abul Faraji ibn al-Jawzi Abdurrahman ibn Ali al-Hanbali al-Baghdadi. Ya ce shi wannan malami mai suna al-Imamu Abdurrahman ibn al-Jawzi mutumin Bagadaza ne. Faqad wulida sanata 508 wa tuwfiya sanata 97 wa 500. Ya ai an haife shi a hijira na da 508, ya rasu hijira na da 597. Wa asha 89 sana. A duniya ya rayu shekara 89. Ku ji, shekara 89, shi littafin Talbisu Iblis. To yau in ka lissafa za ga shekarun shi 832 da rasuwa. To bari ku ji, ya ce wa allafa ta'alifa arbat ala 500 kitab, ya rubuta littafai sun fi guda 500. A babi na biyu sai ce luzumu ma'arifati sharafil waqti wa mislihi bil afdali fal afdali. Na cewa girmama lokaci da nuna ɗaukakan lokaci, wa mal'ihi bil afdali, da kuma cika lokaci da abin da ya fi falala, fal afdali, sannan abin da ya fi falala. Ma'ana a wannan babin zai yi magana akan, zai ɗauko Abdurrahman ibn al-Jawzin ne ya ba da misali daga bakin Ibn al-Jawzin, zaka ji da ya rubuta da alƙalamin shi, a inda Ibn al-Jawzi zai rubuta maka yadda yake girmama lokaci da kuma darajar lokaci a wurin shi, da yadda yake cike lokacin shi da abin da ya fi, sannan sai kuma ya dubi wanne ne ke ƙasa, sannan wanne ne ke ƙasa. Sai ce wa ilaika nubzatan min siratihi, ga ɗan kaɗan daga cikin tarihin wannan malami, litashhadahu, dan ka san shi, kaifa kana ya'rifu sharafal waqti wa qimatahu, dan ka san yadda ya san darajar lokaci da kuma kimar lokacin. Wa kaifa kana yaksibul waqta, Da kuma yadda yake ririta lokacin shi, idza zarahu duyufun, idan wasu baƙi suka ziyarce shi, aw nazala bihi fuqala, ko kuma wasu masu nauyi, battaluna, shashashan ɗalibai. Su yake nufi da fuqala, wato waɗanda suna da nauyi a idan shi, amma sai kira su battaluna, shashashai. Ɗalibai ne amma sakarkaru. Kun san sakarcin? Malam ya zage yana karatu, kai kuma ka taho hira wurin malam. Ko kun fahimta jama'a? Malam ya zage yana ta karatu, kai kuma ka taho shashanci. Me yasa ba zai kira ka battali ba? Shashashan ɗalibi da bai san ciwon kanshi ba kenan. Sai ce wa qala rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kan shiga abin da ya faɗi kama fi kitabihi Saidul Khatir, kamar yadda ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Saidul Khatir. Don Allah dukkan mai da'awa ne mishi fatan ya daure sai littafin nan don Allah. Wannan littafin jama'a yana ba da shawara ga malamai da 'yan kasuwa da ɗaliban ilimi da masu wa'azi da limamai. Littafin shawarwari ne zalla a ciki. Ka daure ka sai littafin nan, kuma don Allah in ka saye shi ka karanta shi, ka mai karatun kwarkwata, tsinta kwarkwata, ka bi shi ka sauka, ka sake bi ka sauka, ka sake bi ka sauka. Zai baka shawarwari masu ɗimbin yawa waɗanda ainihin suka dace insha Allahu ta'ala. Saboda haka ku ji abin da ya faɗi a cikin wannan littafi a shafi na 46 da shafi na 201 da shafi na 202 a cikin juzu'i na farko kenan, wato ya yi amfani da mai juzu'ai biyu, sannan da kuma juzu'i na biyu a shafi na 318 zuwa 319, da kuma juzu'i na uku a shafi na 600 da ainihin shida daidai, wato ya amfani da wanda aka yi takhriji kenan aka wasa'a shi. Sannan sai a sama sai mu koma sai ce wal adabi ash-shar'iyya, ko da kuma littafin ainihin al'adabi shar'iyya libni Muflih al-Hanbali. Wannan littafin na almajirin Ibnu Taymiyya ne, sunan shi Ibnu Muflih al-Hanbali. Shine Ibnu Taymiyya yakan yi mai raha ya ce bal antal muflih, kai din ma muflih ne. To a cikin mujalladi na uku na wannan littafin shafi na 483, bari ku ji abin da ya ce, cewa ye wa yanbaghi lil insani an ya'rifa sharafa zamanihi, ya kamata ga duk mutum ya san darajar zamanin shi, wa qadra waqtihi, da kuma darajar lokacin shi, fala yudayya'a minhu lahzatan fi ghairi qurba, kada ya sake ya bata wani lokaci ko da saƙon ɗaya ba a cikin biyayyar Allah ba. Wa yuqaddimu fihi al-afdala fal afdala, in ya tashi amfani da lokacin nashi ya dubi menene yafi ya gabatar, sannan sai me kuma sannan sai me, min alqawli wal amali, na daga maganganu da ayyuka waɗanda Allah yake so. Wal takun niyyatuhu fil khairi qa'imatan, ya zama kuma niyyar shi game da alheri tsayayya ce, ya zama yana da kyakkyawar tsayayyar niyya game da alheri, min ghairi futurin, kai ya sake ya gaza, kada ya zuciyar shi ta gaza game da alheri. Bima la ya'jizu anhu al-badanu min al-amali, ma'ana kada ya sake ya gaza daga ainihin abin da jiki ba zai iya ainihin gazawa daga yin shi ba na aiki. Wato kada ya zama jama'a, wannan littafin ka fara karatun shi yanzu cikin kwana 3 zaka iya sauke shi, Saidul Khatir da nake cewa. To kada ka gaza ka ce wannan din a kwana 3, ai wannan sai a wata 3. Haka da Allah ba karatun zaka yi ba, wannan ka sa karatun shi kwana 3 zaka gama. To amma kana zuwa hira a dandali fa, kana zuwa bakin masu shayi da masu soya kaji kana hira, kana zuwa bakin shago kuna hira, kana zuwa kaza kuna hira, ba zai sauku ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa jama'a, in na saka wannan littafin 48 hours zan gama karatun shi, kuma karatu na fahimta tas, in kuma zane shi duk inda na ga wata magana mai muhimmanci mata alama, kuma in ka bincike ni bayan ko shekara nawa ne sai na ce maganar na littafi kaza insha Allah. Shine in ka sa kanka zaka yi, zaka yi, amma in ka ɗauka ina ba zai yiwu ba. Sharhi na Sunan Nasa'i malamin mu Muhammad Ali Adam ya bani na Makka, mujalladi 40 ne jama'a, da na zauna a watan azumi na sauke shi gaba ɗaya. Yana cikin littafai na da ba a kawo su ba, sai na koma hajjin Allah so bana zan ɗauko shi. Da haka ko na zo da shi sai dai zuba shi a kanta, na gama da shi. In za ka yi da gaske ka yi da gaske. Kana ga Okonkwo ya zauna da jaridar Daily Trust kafin la'asar ya gama ta gaba ɗaya.
Sai ka ce ba za ka iya sauke Fathul Bari ba a cikin wata ɗaya? In da gaske ne kake kai da gaske, in ba da gaske ba ne shikenan ka bari. Wallahi al'azimi mujalladi 40 ne na gama da abuna cikin watan azumi. Ina zaune abokina Fauzi ya kawo, ya ce hazi hadiyya min ash-shaykh. Sai na buga mishi wa jazakallahu khair ya shaykhana, kaza kaza kaza, shikenan. Sharhi ne na Sunan Nasa'i, ya fi Fathul Bari bayani jama'a. Na bi abuna cikin azumin nan, ina masauki na ni kadai a ɗaki na, na zauna na karanta abuna fes, kuma a kira sallah azhar tashin tafi harami in yi, na ga dawa ba zan dawo ba sai isha, sai in tafi da mujalladin da nake karatu. Ina ana idar da sallah a harami in ci gaba da karanta abuna. Duk mece ce ibada ce. Ina fatan an gane. To amma ina da abokai da za mu iya zuwa mai ta wannan batsala a makafa, a je a yi ta hira, a je a zauna a yi hira, a sha shayi, a cika je har zuwa ƙarfe 4 na asuba, sannan a yi bacci a makara sallah asuba ba za a yi ta ba sai ƙarfe 8. Duk muna da su wallahi. Duk wannan shashancin akwai, amma me sai in watsar da su. Wani lokaci ma sai in bugu waya, wani ya zo ka kai ni, Ali Adam yana da darasi, ya je in sauke ni gaban masallacin, shi sai tafi hira, sai to ƙarfe kaza za a tashi kaza ka ɗauke ni. Duk suna nan muna da su, amma za ka biye musu ne? Gashi ne yake cewa irin waɗannan babbaluna ɗin, gashi nan babbaluna sunan su kenan. Zaka ji har zuwa gaisuwar sallah da ake mai, zaka ji yadda ya kira su. Ranar sallah ka je gaishe shi, sai ka je ka same shi ko rigar sallah bai canza ba, yana ta rubutu. Gashi dai ku ji cewa yanbaghi lil insan, yawa ya kamata mutum sai ce ya zama kenan kada abin da jikinka zai iya, kai kuma ka ce ba za ka iya ba, kada ka sa ka kare zuci. Sai ce kama fil hadisi sharifi, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi mai daraja da aka ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyar mu'mini har ma ta fi aikin shi alheri. Malam Abu Ghudda a ƙasa ya ce huwa juz'un min hadisin da'ifin akhrajahu Tabarani fil Mu'jam al-Kabir. Yace wannan wani ɓangare ne na daga wani hadisi wanda yake ainihin mai rauni, al-Imam Tabarani ya fitar da shi. Ibn al-Jawzi ne ya kuskure ya kafa hujja da hadisin mai rauni, amma sai Malam Abu Ghudda sai bayani hadisin bai inganta ba. Sai ce wa qad kana jama'atun min as-salafi yubadiruna al-lahazati, ya ce lallai an samu mutane da yawa daga cikin malaman farko suna ainihin wato ƙoƙarin kula da lokutan su keke da keke. Fanuqila an Amir ibn Abd Qais, sai aka ruwaito aka ba da labari wani malami cikin tabi'ai. Malamin kallin ni ana gafata malam mu yi hira mana mu ci gaba da zance. Wa qala lahu Amir, sai malam Amir ya ce mishi amsiki shamsa, to riƙe rana, in ka riƙe ta ta daina tafiya to sai mu ci gaba da hira, amma in rana na tafiya to zaka ci min lokaci, dan haka je ka riƙe rana sai mu ci gaba. Kun ga shi wannan muskilancin ba Albani ba ne kadai, har can cikin salaf ma akwai. In dai zaka riƙe rana ta daina moving to za mu yi hira, sai mu zauna sai a yi ta hira, in muka gama hira kuma sai ka sake ta sai ta ci gaba daga inda ta tsaya, kaga ban yi asarar lokaci ba. Malam ya ce aksarun nasi yubayyi'una alwaqta bima la yanfa'u, mafi yawancin mutane suna wulaƙanta lokacinsu ga abin da ba zai amfanar da su ba. Malam Ibn al-Jawzi ya ce wa qad ra'aytu umumal khala'iqi, ya ce na ga halittu baki ɗaya yadfa'una zamana daf'an ajiban, suna tunkuɗa lokaci tunkuɗawa mai ban mamaki. Wato mutane suna cin lokaci, sai kaga mun zauna mun ɗaura wa yarinya aure a nan, gobe sai kaga wani sankacecen yaro sai a ce ɗanta ne. Kaga mutane suna ta tunkuɗa lokaci kenan. Kai ka gafala kana tunanin wannan yarinya yanzu ma bata wuce shekara 2 a ɗaki ba, ashe shekara ta 17 a ɗaki, har ta haifi ɗaya zama saurayi ya zo ya zama ladanin ku. Ya ce ba nan muka ɗaura auren ba, ce la ila kamar jiya. Shine yadfa'una, mutane suna cin lokaci ci na ban mamaki. Sai ce in talal lailu, in dare tsawo sai ka ji mutane fa bi hadisin la yanfa, sai ka ji suna ta hira wadda ba ta da amfani, haka mutane suke. Au bi qira'ati kitabin fihi ghazal, ko kuma littafin da yake a cikin shi akwai ainihin wato abubuwa waɗanda suke kawai na entertainment, wato na wasa ƙwaƙwalwa kawai, na jin daɗi, wa samar da kuma littattafan hira. Ko kun fahimta jama'a? Sai ka ji a dare abin da suke kenan, in ba hira ba karatun littattafai, soyayya ne, wane ne, shine yanzu kasusuwan waɗannan ƴaƴa fitsararru 'Yan drama sai ga mutum ya ci ƙarfe 4 na dare jama'a. Wallahi wannan sharrin jama'a kun san ya fi yawa a Makka fiye da a Najeriya. Kallon dramar Hausa an fi a Makka fiye da a Najeriya. Me za ka ce garin yaya? Shiga cikin anguwar Shari'a 60 ka je ka ga shaguna dankara dankara an cika su, baro ake yawo da ita gida, har Larabawa yanzu da ba sa jin Hausa siye suke yi. To sharrin da yake faruwa shine ai a can ba a ɗauke wuta ne, nan ko ana ɗauke wuta. Don haka ko ka aro ƙasar ɗin ƙarshen ta har ranakun aron ka gama cinye su ba a kawo wutar ba, amma can ba a ɗauke wutar. Sai ka ga matar Balarabe da waɗannan kasusuwan, sai ga matar Indiya ta zo siyan kasusuwan a Shari'il Mansur, afwan, a cikin Shari'il Mansur, a cikin anguwar, shaguna shaguna jama'a. Sannan kuma duk wannan fitsarar ita take fassara wai yanzu haka Hausawa suke a Najeriya, haka abin da Hausawa suke yi kenan. Don haka wani ya ga yarinya zai auro, kalmar farko da iyayenta suka ce a'a, mata a Najeriya asiri suke wa kishiya, gashi nan muna gani. Wannan shi yake fassara literature da culture da menene na Najeriya. Allah ya kyauta. To jama'a kun ji, ya ce in dare ya tsawo abin da zaka ji mutane suna ta yi kenan mene? Hira. To wai abin da ake so kenan a ga Albani a bakin supermarket kaza ya zauna ana ta tuntsura dariya, dan an ga wani malami a Zaria ko a Sokoto ko a Katsina ko a ina ne shi ma ne. To shine ake cewa me yasa shi Albani ba a ganin shi? A'a, gaskiya jama'a na tara littattafai ne waɗanda ina nan ina ta karanta a bibena. Ni a ka'ida duk littafin da na mallaka jama'a, kun ga wannan littafin? Wannan littafin jama'a cikin watan Sha'aban Samir ya mashhur ya aiko min da shi kafin ya zo. Kafin Ramadan ya ƙare na sauke abuna kaka na karance shi. Haka ni duk wani littafi da na siya zama nake in karance abuna gaba ɗaya, kuma karatu ba wai na zuƙu ba, karatu sosai nake tsaya in karance abuna. In kuma na yi referring ɗina ga wani wuri, in wannan littafin na kusa sai na koma na duba tukuna, saboda ni na sa kaina kuma wannan ibada ce, don haka ba gaggawa zan yi ba. Kuma ba ina faɗa muku haka ba ne don ku san waye ni, a'a, don ku san a ina ne lokacin yake tafiya da ya zama ba ni da lokacin da zan fito hira. To su ko waɗancan malaman manya-manyan malamai ne, duk sun karance littattafan baki ɗaya sun haddace. Don haka tunda sun gama, to shine na ce ni ma in na gama na haddace duka gaba ɗaya duka. To amma matsalar kuma ni kuma na ce duk littafin da na iya sai na karantar tukuna insha Allah. To in na gama karantawa kuma na gama karantarwa gaba ɗaya, to kun ga yanzu an kai kut kenan. To ni da kaina zan yi gidan hira, ba sai na je hirar shagon wani ba, zan yi wurin hira, istiraha, a je a yi hira a shakata, in ce mun gama abin da muka zo yi duniya, don haka mun gama assignment din Allah, bari mu namu. To amma in ba a samu wannan ba, to gaskiya ku yi haƙuri, ba za ku gani ina irin wannan hirar. Amma na tsaya jiran wani, za ka iya gani na zauna saboda ina jiran wani, to shikenan sai a ɗan cike. Amma matsalar ni ko banki zan je jama'a, tunda bankunan mu na da matsala, sai ga na ɗan riƙe littafi. Da na je an ce da matsala, network yayi down, sai in ce to shikenan yayi down, eh, to shi kuma ni ko bari in yi off, sai in zama nan ta karatun littafi har network ya dawo, shikenan sai mu haɗu. Kafin nan na gama, sai ga wani lokacin zama na a banki awa ɗaya na sauke wani littafin, shikenan khalas, alhamdulillah. Suna nan a layi da yadda ka ga littafan barkatai, ni na sai da na tsara, waɗannan new arrivals ne, waɗannan na gama da su, wannan kaza, wannan kaza, duk a tsare suke a cikin kwakwalwata. Wannan ya kai ne in faɗa muku ku sani jama'a, ba na Zaria ba kawai, na ko'ina da suke zargi na akan cewa na ki ba da lokaci, an ki gani na a kasuwa ana hira, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Za ku ji Ibn al-Jawzi abin da yake cewa, sai ce wa in tsalar naharu, idan kuma rana ta tsala, fa bin naumi, sai ga suna ta bacci, tunda an kwana hirar banza. Ka je Maka ka gani, galibin Larabawa yau haka suke. Allah ya sa ka samu kaset ɗin da na kawo na yaɗa muku, wanda Salih al-Munajjid yayi, wanda ya sa mishi ma za ya hadisu tahta al-ardi. In ba ku samu ba ku yi magana, yana nan. Malamin yake faɗin irin halin yadda suke a Saudi Arabia, haka suke. Yanzu suna can za a yi ta hira har ƙarfe 4 na asuba, sai kuma a je a kwanta. Sai ka ji mutum ya ce la ahad yastaqizni min an-nawm, khalluni na'im, kada shegen da ya tashe ni bacci, zan kwanta ƙarfe 4 yanzu. Shikenan sai kwance shi, sai ƙarfe 8 ko 10 ya tashi sai ya sallah asuba, ya fito ya samu abinci ya ci, sai kuma sai koma sai dan shakata ya shakata ya shakata, sai kuma a fito hira da la'asar, shikenan.
Saboda gwamnatin tana wadata su da abubuwa kaza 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 kaza. Gaskiya har bana sai da wani aboki na ya ce shi ya ga ina matsawa kaina game da yawon karatu. Na ce mishi wallahi ni kuma nishaɗi nake, nishaɗi nake, ka ganni gidan wannan malami, in je gidan wannan malami, in je gidan wannan malami, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. Ni nishaɗi ne, ban matsawa kaina ba. Amma shi kuma yana ganin na matsa ne. To amma shi kuma matsalar, na ce to kai kuma na ga ko 1% ba ka yi, kai kuma ga kaɗan nan ne. Ko so ɗaya shi kuma ba inda yake zuwa karatu. Ya ce gaskiyar lamari tun da ya gama sakandare bai sake zama ko a halka wani malami ba. To ni kun ga ɗalibin ilimi ne, ina neman ilimi ne ko insha Allah, tun da nema nake na ganin da zan samu sai abin. Sai ce wahum, sai ka gansu bayan baccin kuma wahum fi atrafin nahari, idan gefen yamma kuma tai, wato gefen yamma kamar da la'asar kenan, ala Dijila, sai kuma ka gan sun tafi kogin Dijila. Wannan kogi ne a Baghdad. Ba na sai su tafi kuma bakin kogi, irin zaman nuzuha kenan ko zaman picnic kenan, au fil aswaqi, ko kuma sai ka gansu sun tafi cikin kasuwanni. To kaji din, sai a tafi kasuwanni kuma ainihin bayan la'asar kenan. Sai shi malamin ya sauri ya ce wa kana Ibn al-Jawzi ya ishu fi Baghdad, Ibn al-Jawzi yana rayuwa ne a Baghdad, don haka kaji ya ainihin faɗi wannan. Ko kun fahimci wannan? Don wannan kogin a Bagadaza ne, shine Dijila din. Kamar nan a ce kogin Yalo ko kogin kaza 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 kaza. Sai ce fashabbahatuhum bil mutahaddisina fi safinatin wa hiya tajri bihim. Yace dan haka sai nake kwatanta su da mutanen da suke hira a cikin jirgi. Jirgin ruwa ne yana ta tafiya, su kuma suna me? Suna hira. Wa ma indahum khabarun, ba su da wani labari, ba su san me ake a duniya ba ko hirar da suke a nan kuma fa ba za ta amfanar da su ba, ba za ta rage musu tafiyar ba, ba za ta yi wani abu ba. Sai ce wa ra'aytu nadirina, sai na ga 'yan kaɗan ne cikin mutane, kad fahimu ma'anar wujud, suka san ma'anar da ta sa Allah ya kawo su duniya. 'Yan kaɗan ne jama'a. Wannan magana fa yau shekara 833 ya mutu da faɗinta, ba yanzu ne yake yin ta ba, yana siffanta mutanen zamanin shi ne. Ibn al-Jawzi yana da wannan ɗabi'ar, shine yake cewa wa qad kanu idza uddu qalila fasaru al-yawma a'azza min al-qalili. Yace a da malaman hadisi yan kaɗan ne, sai ya ce a yanzu sun zama kaɗan ɗin kaɗan, wai shekara 800 kenan. To a yanzu kuma fa kaɗan ɗin babu. Sai ce fahum fi tabi'a ko fi ta'iba, haka ne? Sai yake cewa fahum, su waɗannan ɗin da ya ce ‘yan kaɗan ne da suka fahimci rayuwa ko, fahum fi ta bi'ati zadi, suna nan suna yunƙurin tattalin guzurin lahira, wata hayyu'u lirrahil, kuma suna nan suna ainihin shiryawa don tafiya lahira. Su ‘yan kaɗan ɗin da suka fahimci dalilin da ya sa aka kawo su nan duniya, za ga suna faɗi tashi wajen neman guzurin lahira, za ga suna ta shiryawa tafiya lahira. Fallaha fallaha fi mawasim al'umur. Mana ya ce ina roƙonku don Allah, don Allah, ku rinka kula a lokacin bukukuwan rayuwa. Me yake nufi da bukukuwan rayuwa? Lokacin sallah karama, lokacin babbar sallah. Yace ina roƙonku ku rinka kula da lokaci a wannan lokacin. Wal bidara al bidara qabla al fawat. Ku yi gaggawa, ku yi gaggawa ku bauta wa Allah kafin lokaci ya ƙare. Wa nafisu zaman, ku yi ainihin munafasa, wato ku tafi tare da zamani, zamani na tafiya kuma kuna yin abin da ya kamata, shine munafasar. Malam Abu Ghudda ya ce ta'awudh ibn al-Jawzi min suhbatil battalina, neman tsarin da Ibn al-Jawzi yake yi da abota da shashashan ɗalibai, su ne ya kira suhbatul battalina. Ibn al-Jawzi ya ce wa a'udhu billahi min suhbatil battalina. Shi fa wannan malami yana ɗibowa ne kai tsaye daga littafin Saidul Khatir. Dan haka maganganun na Ibn al-Jawzi ne, babukan ne kawai Abu da ya biya yi dan maganganun su garu. Wannan shi ake kira editing, ya dan yi babukan ne dan maganganun. Ibn al-Jawzi ya ce wa a'udhu billahi min suhbatil battalina, ina roƙon Allah ya tsare ni daga zama da shashashan ɗalibai. Laqad ra'aytu khalqan kathira, ya ce na ga halittu masu yawa, yajruna ma'i fi ma'tadahu an-nas min kasrati ziyara, mutane suna ta ainihin zuwa wurina Irin yadda suka saba zuwa wurin mutane na yawan ziyara. Kun gane? Sun saba, yau wani ya je wurin wannan, ya ce ni ma sai na ga suna yawan damuna da irin wannan ziyara da suke yi. Wa yusammuna zalika taraddud, wai wannan kai da komowar da suke gidana, wannan ya zo wannan ya tafi, wai sai suke kiranta hidima, wai suna zuwa su nemin hidima ne. Wa yutiluna aljulusa, sai su daɗe suna zaune a gidana. Wa yujruna fihi ahadithan nasa, su ta jawo labaran mutane, wa ma la ya'ani, da abubuwan da ba su da muhimmanci, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Wa yatakhallaluhu ghibatan, har ma kaga giba, gulma tana shiga cikin tsakankanin maganganun nasu. Ina fatan kuna fahimta. Wa hadha shay'un, ya ce wannan wani abu ne ya fa'aluhu fi zamanina kasirun minan nasi. A zamanin namu mutane da yawa suke yin shi. Jama'a, shekara 800 kenan fa. Wa rubbama talabahu al-mazur, ya ce wani lokacin kuma shi wanda ainihin wato ake ziyarar nema yake neman a zo a ziyarce shi a yi wannan hirar, ba shi Ibn al-Jawzi ba, yana faɗin halayen mutanen gari ne. Wani lokacin wanda ake ziyarar nema zai nema, a wane yau ba za ku zo hira ba ne? Wata shawwaka ilaihi, har ma ya rinka shauki zuwa ga a zo gidan shi a yi wannan hirar. Wastauhasha min alwahda, har ya rinka jin rashin daɗi in an bar shi shi kadai. Wa khususan fi ayyamit tahani, musamman ma lokacin ainihin wato murna, wal a'yad, da lokacin ainihin idi, karamar sallah da babba da makamantansu. Sai kaga wannan su kwashi jiki su je ziyarar wannan, wannan su kwashi jiki su je ziyarar wannan. Gashi ya ce fatarahum yamshi ba'dhum ila ba'd, sai kaga waɗannan su yi nan wurin wannan, waɗannan su yi nan wurin wannan. Wala yaqtasiruna ala alhina, ba za su takaitu akan alhina ko alhana, wato kawai wani barka da sallah, an yi sallah lafiya, eh, kowa ya kama gaban shi, wassalam da kuma sallama, assalamu alaikum, ba za su takaitu akan haka ba. Jama'a, salaf iya abin da suke kenan, assalamu alaikum wa rahmatullah, an yi sallah lafiya, to Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa muku, sai ka wuce, sai ya wuce. To ya ce su ba sa takaituwa akan haka, bal yamzijuna zalika bima zakartuhu min tadyi'iz zaman, sai sun rinka cudawa tare da abin da na faɗi na ɓata lokaci. Malam ya ce qiyamuhu bi a'malin la tamna'u min al muhadathati waqta liqa'i az-zuwar. To idan aka ziyarci Ibn al-Jawzi, kun gane, shi baya yin irin yadda ni nake yi. Kun gani ba ma zan fito ba, amma shi sai ya ce shi gaskiya ba zai yi ba dan kasa zarge shi, tunda sun riga sun saba, in baka fito ba ko in ka fito ka ki sauraron su je suna zargin ka. To shi sai ya miƙe sai ya rinka yin wasu ayyuka sanda aka ziyarce shi. Bari ku ji gist na ainihin babin, wato sakamakon abin da babin yake cewa. Ibn al-Jawzi yana da ayyuka iri biyu. Akwai aiki na karatu da na rubutu wanda dole sai in yana ɗaki shi kaɗai. Akwai kuma aiki na feƙe alƙalami da gyaran takarda da shishirya ta da makamantan wannan. To irin waɗannan ayyukan gyaran takarda da feƙe alƙalami sai ya ba su ya ƙi. Idan ba kowa sai ta rubuce-rubuce. Idan waɗannan battali na shashashan ɗalibai suka zo, ana gafarta malam, an yi sallah lafiya, mu nan duk gayyakka ce, daga ina? A'a, daga Ƙauren Namo da, a'a, daga ina? Daga Billiri sun taho. To shikenan, suna zuwa in suka zauna aka gaisa aka gaisa, sai je sai kwaso buhu guda na gamba ko na kara, sai zo ya zauna ana hirar yana feƙewa, sai kuma ya tashi yana gyara takaddun. Wato wannan lokacin da suka zo suna hirar, tunda rubutu ba zai yi ba, karatu ba zai yi ba, sai ya ɗauko ayyukan ƙarfi kuma sai ya ci gaba da yi. Shine abin da babin ke cewa. Bari ku ji karatun. Sai ce falamma ra'aitu anna zamana ashrafu shay'in, yayin da na ga cewa lokaci shine mafi darajar abu, wal wajibu intihabuhu bi fi'lil khairi, abin da kuma yake wajibi shine kai ƙoƙarin cafkar lokacin nan da ayyukan alheri. Karihitu zalika, sai na kyamaci wannan ziyara. Wa baqitu ma'ahum baina amraini, sai na zama a tsakanin su tsakanin abubuwa guda biyu. In ankartu alaihim, idan ne musu musu nace su daina ziyarata, waqa'at wahshatun, to sai kuma kiyayya sai ta faru tsakanin ni da su da kyama. Shine irin yadda ni ya faru gare ni da jama'a kenan. Ko kun fahimta jama'a? To amma ni ban yi nadama ba, shi Ibn al-Jawzi yana faɗin tashi mafitan ne, amma ni kuma ta mafitan shine ni ba ma zan saurare ka ba. Amma shi sai ce in ya kyamata ya nuna a ce to kiyayya da gaba kuma za ta faru. Li mawdi'i qat'il ma'luf, ya ce saboda matsayin na yanke musu abin da suka saba. Kun fahimta jama'a? Wa in taqabbaltuhu, to abu na biyu kuma in na karɓi ziyarar tasu, to na shantake tare da su kenan, minhum ba az-zaman, To zamani na zai lalace, zan yi asara. Ko kun fahimci wannan jama'a kenan? Zan zama mai sharholiya kenan in biye musu. Yace to fasirtu udafi'ul liqa'a, sai na rinka ture wannan ziyara da suke zuwa wurina juhudi da gwargwadon iko na. Fa iza ghulibtu, kun ga shi ma yana kaucewa kenan. Sai ce sai rinka ture su amma ta hikima. Amma ya ce in suka yi nasara a kaina, qassartu fil kalam, sai in rinka takaitawa wajen magana, li ata'ajjala al firaqa, dan ayi marmaza a rabu. Ko kun fahimta jama'a? Iyayenmu da kakanninmu Fulani, ko kun san da suke gaisuwa? In ka haɗu da Bafulata ne har yanzu sai ce ina kwana, lafiya lau, lafiya lau, ya aiki, lafiya lau, ya kaji, ya shanu, ya gona, ya kaza. To gaisuwar Fulani muke kiranta. Iyayenmu ne, kakanninmu ne, haka suke gaisuwa. To wannan irin gaisuwar har yanzu a waya sai ka ji akwai irin wanda yake haka, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza. A mu gaiso mai assalamu alaikum, lafiya, ya aiki. In muka ce ya aiki ɗin nan, ka karanta na hawa, aiki shine komi kawai. Ya amma sai a ce ina kwana, wai kuma ina, to an ce ina aiki, ya aiki, ka ce alhamdulillah shikenan. To faɗi kai tsaye. Ko kun fahimta? To irin wannan ya ce sai ya ƙoƙarin takaita magana. Don haka mu ma da ka haɗu da mu, ala gafata malam, lafiya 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 lafiya, sai mu ce alhamdulillah alhamdulillah, duk ta ba da ansa wannan gaisuwar taka. Shine sai ya ce sai in sauri in takaita magana don dai a gaggauta a rabu. Summa a adattu a amalan, to amma kuma sai ne wata hikima, sai na tattali wasu ayyuka la tamna'u min al muhadatha, waɗanda irin waɗannan ayyukan ba sa hana hira, li awqati liqa'ihim, saboda lokacin da suke zuwa wurina, li alla yamdi zamanu farighan, saboda dai kada lokaci na ya tafi a banza. Wato shi lokacin ziyara ma kun gani haka suke cewa daga Maiduguri da Yobe, ce ya zo ziyara, sai in ce to mun karɓi ziyarar ka, Allah ya saka da alheri, kaza kaza kaza. Inda dan littafi ko kace, sai in ce to gashi, Allah ya sauke mu lafiya. Sai ce ya zo ne yana so za a zauna abin nan, sai ce mishi leko gani, kaga waɗannan tafiya, ce eh, to in na sauke su zan aika maka ka zo. To shi a anguwarsu yana ganin ya je ya dan fara arba'una hadisi, ya yi musu hadisai bakwai, ya zama babban malami. To in ya ga waɗannan sai ya rufe baki. Wallahi jama'a, barin gaya muku, ba alfahari ba, duk littafin da nake so a duniya yau na mallake shi duka, duk inda yake a duniya na mallake shi. Sai da zan yanzu haka a maktabar Shankiti da ke Jidda na bar musu kuɗi waɗanda ba su gaza naira 200,000 da wani abu na Najeriya ba. In na tuna littafi sai in ce musu abin nan. Zuwa watan da ya wuce, littafan da na gama tunawa ina buƙata a rayuwa, har yanzu ina da sauran riyal 500. Ba wani littafi a duniya kuma da nake so. To kuma littattafan nan jama'a, wallahi ba fariya nake ba, kuma ba ina gaya muku ne don ku san waye ne ba, ba ni buƙatar ku sani, amma ina faɗa muku ne don ku san me nake. Duk littafin da ya zo zan shirya abuna a kanta, to zan fara karatun shi. Ina abuna a hankali a hankali har sai na sauke shi, shikenan na gama da shi. Ran da buƙata ta kama sai dai ka ji ina reference da shi. Ina fata an gane wannan. To jama'a kun ji, sai ke cewa to shikenan sai na tattali wasu ayyuka waɗanda ba za su hana hira ba. Faja'altu min al-isti'dad li liqa'ihim ko qata al-kaghid, ya ce to sai na tattali feke, ai wato gyara takarda, ai qassal waraka. Don kun san su lokacin ba takardu ne suke da su A4 da sauransu ba, zaka siyo bangajejiyar takarda ne, kai malami kai baka zo ka yanyanka ta gwargwadon yadda kake so. Yace to sai takardun da na san zan yi rubutun littattafai, idan suka zo daidai wannan hirar, to sai in tashi sai in fara yanyanka takarda. Wa baryal aqlam, da kuma feke alkalami, feke alkalami da ake da reza. Wa hazmat da fatir, da kuma daddaure takardun da na rubuta, waɗanda na rubuta sai in shishirya su, sai rinka daurewa ana hira. Ala gafata malam, ai yau baka ga sarki ba da yayi hawa, ka yau kai ka ga hakimin birni irin dawakan da ya sha. Ala gafata malam ya ce eh eh, Allah ya taimaka. Sai ka ji ya ji altafa ya daure haka, eh eh, ai ala gafarta malam, yau kai inda ka ga yadda doki aka yi a filin su kuwa, ha wai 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 wai, sai ka ji yana kyat kyat kyat, yana haka suke yi. Shi ba zai da wannan lokacin ya tafi a haka ba, tunda dai su baddalina ne, to shi ko ba baddalin ba cikin baddalina. Sai ce fa inna hadhihi al-ashiya, waɗannan abubuwan labudda minha, babu makawa, tunda dole sai yayi su, tunda zai yi aikin ko waɗannan gyara takardu ko, to sai ya saka su a lokacin da ba sai ƙwaƙwalwa ta yi tsaya ta wani abin nan ba. Sai ce wala tahtaju ila fikar, waɗannan ayyukan ba sa Tsayawa, ba su buƙatar sai ka tsaya ka tsai da hankalinka wuri guda. Wa huduri kalbin, ba sa buƙatar sai ka halarto da zuciyarka. Sai ce fa arsattuha, dan haka sai in tattali waɗannan ayyuka in aje su suna jira na, li awqati ziyaratihim, daidai lokacin da suke ziyara, li alla yadi'a shay'un min waqti, saboda dai wani abu na lokaci na kada ya gudu, kada ya barnata. Kun fahimta jama'a ko ba kwa fahimta? Jama'a ku yi haƙuri, saura kamar minti 20 ne, in Allah so za mu cika kasan na biyu ɗin, dan na ga mun koro wannan ne, bai kamata a ce a tsaya ba ko? Gwamma a ƙarasa, ku yi haƙuri insha Allah. Sai kuma ya ce sharaful waqti, darajar ainihin wato lokaci, la ya'rifuhu illa al-muwaffaquna. In ba Allah ya maka gamdakatar ba ma ba za ka san darajar lokaci ba jama'a. Yanzu ku dubi wancan hikimar da ne jama'a, na tafi ina neman kuɗi ne, nan zuwa aka yi ta gaya su Malam Abdul Wahab, a yanzu Albani ya daina karanta, yanzu kuɗi yake nema, a yanzu malamin kuɗi yake nema. Wallahi na tafi neman kuɗin da za a gina da'awar ne, don haka yanzu in na ga dama jama'a wallahi zan iya cewa har in mutu ba zan sake fita Zaria ba insha Allah, kuma zan ci zan sha, za a ci gaba da da'awar. To kaga ashe waccan abin da aka yi ne, to amma a wannan lokacin sai ne istismarin lokacin, sai ne manajin lokacin. A karatutukan jami'o'i da polytechnics da menene na Najeriya akwai abin da suke kira long time distance learning, karatun da yake sai a shekara za ku je ku yi wata guda. In digiri din za a yi shekara 4 ne, sai a ce muku shekara 5. Sai na je ne ta irin wannan NCE ne, nan menene, nan menene, nan menene, sai na je ne ta tattaro karatun. Kuma kuna a wurin ku kawai na fita sai a ce ya tafi neman kuɗi, ya tafi shikenan. Sai na je gari kaza, wani ya gani algafa ta mala a zuwa mana wa'azi, sai in ce kai ba ni, wani ma ya ce kai wannan kamar Albani. Wani lokaci ina Uni Jos, a University Jos, wani ina je yana cewa kai wannan kamar Albani, sai ne rugo da wuri, algafa ta mala da Allah ba kai ne Albani ba? Sai ni ce a kai wannan kamar shi wallahi. Ba na je koyon karatu ne a nan lokacin, haka ne ta bin abu na tsalli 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 haka sai ta yi, ina neman kuɗin nan, ina kuma abin nan, na yi manajin lokacin. Ko kuma nan na je wurin Malam Abdulwahab da yake shi bai da abin nan, bai da kara, sai ce ɗaliban ka sun zo nan sun ce yanzu kuɗi kake ta nema kuɗi. Na ce kware da gaske Malam Abdulwahab, na ce baka ga na fi ka maiko ba, kada baka neman kuɗi, sai in biye musu. Muna da manufa ne jama'a, tunda muka ga mutane ba su shirya a haɗu a cimma manufar ba, mu ba za mu bari te crash ba, dole mu tashi mu homework, mu aiki don tabbatar da manufar. Shine abin da muka yi yanzu. Don haka ba kuma ta ba wannan taron da muka yi na fito ne wata magana wadda ina jin yau ne kuke ganin fasararta. Na ce jama'a ni fa na fito da awan ne yanzu na shirya, to ni na san shirin da na yi insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To shine sai malam yake cewa babu wanda ya san darajar lokaci sai waɗanda Allah ya datar. Yace wa laqad shahadtu khalqan kathira, na ga halittu masu yawa, la ya'rifuna ma'anar haya, ba su san ma'anar rayuwa ba, ba su san me yasa Allah ya halicce su ba. Fa minhum man aghnahu Allahu an takassubi, daga cikin mutane akwai wanda Allah ya wadatar da shi ba sai ya je ya yi aiki ba, bi kasarati malihi, saboda yana da dukiya mai yawa. Madadin wannan dukiyar mai yawa, Ibn al-Jawzi yake nufin wannan mutumin ya je ya amfani da ita wajen ilimi. Jama'a ku dubi Imam Suyuti. Imam Suyuti ya gaji dukiya mai yawa sai ya amfani da ita wajen neman ilimi, yaɗa ilimin. Har garin Katsina sai da Suyuti ya zo ya karantar da tafsirin Jalalaini, ya gina musu masallaci, ya wuce Sokoto ya karantar, ya wuce Kano. A cikin karni na 9 zuwa karni na 10 Suyuti ya wannan. Saboda me? Yana da kuɗin, ya je karantar da ku, ya sai abinci ya baku, ya gina muku masallaci, ya tsallake ya baku. Yasa kaga tafsirin Jalalaini duk duniya ya yaɗu, babu ƙasar da Suyuti bai shiga ba. Ha yadda ya je haka haka ya je can wajen Balkans, can wajen duwatsun nan masu wuta, wajen Bosnia da Armenia da kaza, haka ya je ko ina a duniya sai da ya je wannan aikin, saboda yana da kuɗi. Da ya dawo bayan ya gama karantar da ɗaliban shi, da ya dawo kuma sai ya ce bari ya koma bakin Nil, sai je bakin kogin Nil, sai ya gina ainihin gida, ya gina masallaci, ya gina ainihin library, sai zauna ba abin da yake sai rubutu da karanta, sai rubutu kawai. Karantarwa ya ce ya raba wa ɗaliban shi su ta yi har ya mutu bai sake karantarwa, don duk abin da ya sani ya karantar. Sai ce to bari yanzu ya zauna kuma ya ta rubutawa. Shi yasa duk wani fage sai ka ga Suyuɗi yana da littafi a ciki. Saboda haka ku abin da kuka fahimta daga mutane da ake zaune, Nan ce wane yana neman kuɗi, me yake so yayi? Kawai ko a wurin ku neman kuɗi duniya ake so, mu kuma kuɗin lahira muke so. In ba haka ba jama'a, wallahi duk wata mota da iri na zai taka ta, zan taka kafira a nan Zaria. Ai na zo da yar wata mota ta wadda bata wuce ma miliyan 2 ba nan, duk na ga wasu sun gigice. In mai da ita kawai jefa ta kawai shikenan, ce in zo muku da wannan din ta Zaria nake kiranta. Duk abin da ya lalacewa ba na gyara, in dai za ta yi tafiya kawai shikenan. Fitila ta fashe zan ce ba komai, ta Zaria ce ai, ba wanka ba wanki ita. Irin ta ce mutanen Zaria zai daidai da imanin su, don aka ganka da jib to sai wani sai nemi ya ridda. Da shi ne dan za kawai shikenan. In na je Abuja wani lokacin ne sha'awa sai in ɗauki wancan babban, ban yi sha'awa ba kawai shikenan. Can Abuja ma sai in ta yawo da wannan askar kawai. Eh to shikenan. Allah ya kiyaye. Wallahi tallahi jama'a ba fariya ba, wallahi ba duniya muke nufi ba. In duniya muke nufi wallahi alazim jama'a ba za mu kama wannan hanyar ba. Wannan hanya ba ta da alaka da neman duniya, lahira muke nema jama'a. So muke mu zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna. Manzon Allah ya ce wannan nawa ne mana hidima. To alhamdulillah, kamar yadda kaga muridin ɗariƙa fata ike shehi ya san shi, in za a tafi kaulaha shehi ya rubuta mai takarda ya ce kai namu ne kawo taimako, to sai ji kakashi ta yanke saƙa, shehi ya san shi. To mu kuma in dai manzon Allah ya san da mu a lahiran nan ya ce wannan nawa ne, alhamdulillah duk gwagwarmayar da muke kenan jama'a. Insha Allah kuma muna fata Allah ya cika mana burinmu. Daga ƙarshe sai malam yake cewa sai ka ga daga cikinsu akwai wanda Allah ya wadata shi yana da dukiya ba ma sai ya je ya nema ba, amma kuma fa huwa yaqudu fi suqi, sai ka ga ya je ya zauna a kasuwa aksaran nahari, mafi yawancin yini, yanzuru ila nasi, yana kallon mutane, ita kallon mutane kawai, yi kasuwa ya zauna. Kuma ita kasuwa jama'a bala'i ce, larura ke kai mutum kasuwa. Annabi ya ce ka zama kai ne na ƙarshen shiga, ka zama kai ne na farkon shigarta, na fitarta, ka zama kai ne daga ƙarshe za ka shiga, ka zama kuma kai ne na farkon fita. Ma'ana larura ce, saboda annabi ya ce kasuwa dandalin shedan ce, nan shedan yake kafa tutar shi kullum. Saboda haka in ba larura ba jama'a, ba abin da zai kai ka kasuwa. In ko ka je to isar ka gama abin da kake kai marmaza ka fice. To amma Ibn al-Jawzi yake cewa sai kaga irin wannan shi ba ma neman kuɗi ya tafi kasuwar ba, hira ya tafi kasuwar kawai, ya je ai ta kallon mutane, wannan ta wuce a dan jawo hijabin ta, wannan yarinya ta zo a ce ke zubo mana gyaɗa nan, wannan ta zo a ce ke kaga yarinya nan kamar ba nan kwana muka aure da uwarta ba, kaza kaza, ke wallahi Alhaji wallahi ku ba kwa kama girman ku kaza kaza. To wai haka ake so a ga har malamai fa na Ahlus sunna akwai wadanda suke haka a garurukan su jama'a, sun zama kamar bunsuraye, wai shine ake zargin wai me yasa. Waɗannan kalmomin da kuka ga na rubuta jama'a, na rantse da Allah ba kirkirar su ne na faɗa ba, mutane ne suka yi min kukan haka. Shi yasa kalmomin sun wakilci koke-koken su ne kuma kaɗan daga ciki. Allah ya kiyaye. Sai yake cewa wa kam tamurru bihi min afatin, cuta nawa ce za ta wuce ta gaban shi, wa munkar da mugun abu. Kana malamin ahli sunna ka je ka zauna a kasuwa, ba kasuwanci kake ba, ba laruwa bace, kawai ka je hira ne, sai ga wata ɗirkekiyar arniya ta zo ta wuce gaban ka, ta goga maka jiki, kuma sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai kai ka ƙarya kake. Wa minhum man yakhlu bi la'bi shatranj, ya ce wani kuma sai kaga ya koma gefe guda yana ta wasan kwado kwado ko wasan dara, shine shatranj. Wa minhum man yaqta'u az-zaman bi hikayati al-hawadith, wani kuma sai kaga ya cinye lokacin shi bi hikayati al-hawadith an salatin, yana ta ba da labarin abubuwan da sarakuna suka yi. Sai a ce wai ai yau kai kaga su 'Yar Aduwa sun je taro, yau aka wuce da motoci garin nan, gwamnonin arewa sun yi taro, kawai yau fa an ƙara kuɗin aikin hajji, ai kaza kaza, yau fa wa ta labari, ai wallahi tallahi yau idan sanatan mu ya zo nan wallahi za mu je wurin shi ka. Yace wani sai kaga ya cinye lokacin shi da labarin masu mulki kawai. Walgala da tsada, yana ba da labarin tsada, hajji ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada jama'a, wai kai ka ji takin zamani bana, la ilaha illallah, dama mai makan damiya ya ce kaza. Duk irin wannan zaka ji mutane suna abin nan. War rukhs, da kuma labarin araha, ya ce kaza yana araha sai dai ba mu da kuɗin saye. Haka siddan fa zai zo ya kirkiro wannan labarin fa. Ila ghairi zalika, Ibn Jawzi ya ce da dai wasu labaran haka zaka ji mutane suna ta yi. Dan Allah jama'a, wannan maganganun da yake faɗi ba haka suke faruwa ba yanzu? Kuma wannan maganar fa shi a Bagadaza yake, amma kai da kake rayuwa a Kano ko a Gombe ko a Bauchi ko a ina ne, Yanzu sai ka ji kama a garinku yake. Kuma ga littafin da ya rubuta, duk a cikin wannan littafin aka ɗauko maganganun Saidul Khatir. Haka ku samu littafin ku ji. Sai ma yake cewa fa'alimtu, sai na san cewa annallaha ta'ala lam yuttali ala sharafil umri wa ma'rifati qadra awqatil ko afiya illa man waffaqahu Allah, illa man waffaqahu. To daga nan ne sai na gano cewa lallai babu wanda ya leko darajar rayuwa da kuma ya san girman darajar zamani lafiyayye sai wanda Allah ya datar da shi, wa alhamahu, sai kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa mishi hikima ihtina mazalika dan ya ci amfanin wannan lokacin. Shi yasa kuka ji Malam Abu Ghudda ya ce darajar zamani ba wanda ya santa sai waɗanda Allah ya wa gamdakatar. Wato bayan da Ibn Jauzi ya gaba ba da labarin halayen mutane ne, sai yake cewa daga nan ne sai na gane kenan ba wanda ya san darajar zamani sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya datar da shi. Don haka sai ya ce wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, babu wanda zai kai gare ta, wato ba wanda zai kai ga riskar wannan ya gano haka sai mai babban rabo. Nas'alullah azza wa jalla an yu'arrifana sharafa awqatil umri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mu darajar lokuta na rayuwarmu, wa an yuwaffiqana lightinamihi, kuma muna roƙon Allah ya datar da mu mu ci moriyar zamaninmu. Jama'a kun ji ƙarshen ainihin wato karatun da na so in yi mana daga wannan littafin, iya abin da ya shafi Ibn al-Jauzi. Wannan littafin gashi nan jama'a, sai kai ƙoƙari ainihin ka same shi, Qimatu Zamani inda ulama'i. Kwanaki musamman suka zauna suka yi darasi a cikin wannan littafin a tashar Ikra al-Fada'iyya. Jama'a, live darasi aka tattaro malamai aka yi munakasha akan wannan littafin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ina ganin da wannan jama'a na amsa kamar gaba ta farko da gaba ta biyu da gaba ainihin ta uku, sannan sai maganar gayyata. Maganar gayyata abu ne mai sauƙi jama'a. Gayyata, mutanen ƙasanmu saboda mulkin mallaka da aka shiga jama'a, an sa komai ya zama daga Litinin zuwa Juma'a, haka ne? Amma gaskiya ni barin gaya muku, hutun Asabar da Lahadi da ake ban yadda da shi ba. Ni hutun da na yadda da shi shine wanda salaf suka sunnanta. Karanta littafin Fara'idul Jalila na Malam Abdullahi Gwandu. Sayyidina Umar shi ya sunnanta yin hutun Alhamis da Juma'a. Don haka idan Darul Hadisi Salafiya ta fara aiki bayan mun gama gidata, da ikon Allah Alhamis da Juma'a ne zai zama hatta firamaren mu da sakandaren mu, wanda yanzu ma muna neman university ne jama'a. Duk waɗannan ayyukan mun shirya musu ne insha Allah, amma ana tafe kan isa da ikon Allah. Mu ba za mu karatun Alhamis da Juma'a ba, wannan mu ba matsalan mu bace, ai yau ranakun hutu ne. To Asabar da Lahadi jama'a, a yanzu kafin a kai ga gina Darul Hadis, to Asabar da Lahadi da Juma'a su ne na tattara ranakun karantarwa ta. Daga ƙarfe 9 na safe ranar Juma'a zuwa 11 shine zan karantar da mata 'yan ajin Saudatu Ummul Mu'minin, sunan ajin kenan. Sannan daga ƙarfe ainihin 4, ƙarfe 4 na ranar Juma'a akwai kuma aji wanda yake sunan shi kuma Aishatu Siddiqa, a Kaduna ajin yake. Daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 nake, mata ne su ma zalla. Sannan daga ƙarfe 6 ɗin nan waɗannan suka fita, akwai ajin Aliyu ibn Abi Talibin, su kuma maza ne, ne musu daga ƙarfe 6 ɗin nan zuwa ƙarfe 8. Sannan na ga dama in kwana a Kaduna, na ga dama in taho, na ga dama in kada in yi harkata, amma dai dole kuma ƙarfe 6 na safe za ta yi mini a gida, saboda a gida kuma akwai yarana da yaran makwabta da nake karantarwa da safe daga ƙarfe 6 ranar Asabar zuwa ainihin ƙarfe 7, in yi musu darasin awa ɗaya ko kuma rabin awa. Sannan sai in huta in yi wanka, kuma sai in fito ƙarfe 9 sai in fara karantar da 'yan ajin Abubakar Siddiq ranar Asabar. 11 sai kuma ainihin 'yan ajin Abu Huraira sai su shigo, ko idan suka shigo aka yi musu darasi zuwa ƙarfe 1, sai in je in huta daga ƙarfe 1 ɗin nan zuwa ƙarfe 2, in yi sallah azhar in huta in karya a lokacin. Ku kiyaye, sai ƙarfe 1 zan karya, na karya na huta. Sannan kuma akwai 'yan ajin Fatimatu Zahara a gidana, za su taru su kuma daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5 in yi musu karatu. Sannan sai in kwanta sai in yi bacci. In ne bacci na awa 1 zuwa ƙarfe 6 sai in tashi, sai in wanka, sai in kintsa, sai in ci abincin yamma. Shine kuma sai in shirya fitowa karatun Bukhari ana. Kun ji yadda na tsara Asabar da Lahadi da Juma'a. To.
To kuma mutane sai su ce za a gayyace ni ɗaurin aure rana Asabar, ba na zuwa. Ko ni ne zan yi aure, in ka ce ran Asabar za ka ɗaura auren, to ba zan zo ba. Kuma ni nake zuwa ɗaurin aure na da kaina, ni nake karɓowa. Ma'anar wannan kenan, yanzu in zan auri yarka, to in ka sa ɗaurin aure ran Asabar, aure ya ɓaɓe, ko Lahadi, ba zan zo ba. Ba zan ce ai saboda a'a, ba zan zo ba. Kuma wannan ra'ayina ne, ba wai dole sai ka bi ba, kai zaka iya yin yadda kake so. Amma ni dai Asabar da Lahadi na riga na sadaukarwa da waɗannan ɗaliban kafin a gama gina Darul Hadis. Za gama gina Darul Hadis, Darul Hadis tana da malamai da yawa. To shikenan, lokacin zan samu sauƙin lokuta, mai yiwuwa lokacin zan iya zuwa ɗaurin aure, zan iya zuwa jana'iza, zan iya zuwa kaza ranar Asabar da Lahadi da Juma'a. Amma dai zuwa yanzu waɗannan darussan, in ba ruwa ko wata larura ba, lallai babu abin da zai sa dan na yi baƙo ko makamantan haka. Na rantse da Allah wanda babu abokin tarayya da gaskiya sai shi, a jiya Asabar baƙo nake da shi wanda zai ziyarce ni jama'a, gwamna ne na wata jiha. Da ya matsa ya matsa ya matsa, sai ajiyan zai zo. Shikenan sai na sa aka yi abinci aka aje, shikenan sai na kashe wayoyina. Ina can wurin darasi, in ya zo dai ga abinci nan, iyalai su gabatar mishi kaza kaza, ya ce shikenan. To ina ma alhaji ba san da malam ba, buga waya ba inda za a same shi. Saboda na ce mishi gaskiya, kuma ma sani ma don ya sha ji a kasusuwa. Ka'idar kenan kawai, haka na ɗaukar wa kaina. To don haka ba compromise a wannan. To matsalar ita ce ɗalibai daga nan Kongo, ɗaliban FC, ɗaliban kaza, sai su ce za su gayyace ni ran Juma'a ko Asabar ko Lahadi, ba zan zo ba, komai muhimmancin abu. Amma in ka zo ka same ni personal, kuna son gayyata, eh, a'a, da yaushe ne? Litinin ne, Talata ne, Laraba ne, Alhamis ne, sai ku sa da daddare. Shikenan, in ka sa da daddare ɗin nan, to zan iya zuwa da daddare in ni ne alkawari. Kuma ni ba a zuwa a ci gaba da sanar da wa'azina sai in ni na faɗa. Don wani kawai da zaran sun yanke shawara za su gayyato Albani, sai su je su kai gidan rediyo, sai su fara faɗi. Da an zo kuma an ce ba nan, sai a ce to ai malam mun fara sanarwa, ai ba ni na ce muku ba. Don haka duk da ne mini isharar lokaci ya to, insha Allahu ta'ala zan yi ƙoƙari in takaita dangane da abin da ya shafi gayyata. Jama'a, duk wanda zai gayyace ni ya sani da cewa komai muhimmancin gayyata shi, kuma kowaye ban rage ba a duniyan nan, ko malami ne ko mai sarauta ko mai siyasa, kowaye ya sani da cewa dai abu ya shafi Asabar, Lahadi ko Juma'a, to ba zan samu zuwa ba. Iyakarta kenan. Ko ɗaurin aure ko menene, ko karantarwa ko wa'azi, duk wani sharhin muhimmanci da zai mini ba zan samu zuwa ba. Amma in wata rana ce zan iya ɗauka, zan sa mishi a cikin lokacina. Amma wannan lokacin na riga na yi alkawarin karatuttukan nan, to ba fashi jama'a. Wannan shine insha Allahu ta'ala. To idan kuka gane wannan, abu na farko kenan. Don haka gayyatar ga yadda take a ka'ida, in its formal form. A ka'idar gayyata shine sai ka rubuto zuwa ga Darul Hadisi Salafiya kaza kaza, kamar yadda muka faɗa adireshin nan a sama. Kana gayyatar Darul Hadisi Salafiya ta zo ta maka wa'azi a gari kaza. Iya abin da zaka sa kenan, zan sauƙi. Kai ne wane ko ku ne su wane ko makaranta kaza ko jami'a kaza ko ƙungiya kaza ko makamantan haka. Wannan mai sauƙi ne shikenan. In kuka zo, gwargwadon yadda muka samu muka zauna da ku shine za mu yi shawarar mu sa lokaci mu da kanmu, mu sa rana mu da kanmu, sannan topic mu sa ko kuma mu karɓi naku in mun ga ya dace. Amma mu gane topic ɗinku na tsogala ne, to ba za mu je ba. Sannan mu gane wa'azin naka akwai dimokuraɗiyya a ciki, ma'ana manufar ka so kake kawai ka zama alfaharin an yi gayyato Albani garin nan, ai ni kaɗai na iya. Akwai wasu alhazan birni yan ƙauye da suke ganin haka, ai za su yi alfaharin kaza. To duk kana sakewa slightly na gane babu Allah a cikin abin, sai ka ji dace ba zan zo ba. Ko kuma abin a'a raddi ne, a'a mu muna zuwa karantar da sunna ne. Dan haka tsautsayi zai iya kamawa topic din da za mu bayar ya zama a kanka ne kuma. To kaga tsautsayi ya faru kenan. Sannan sai shirya wurin wa'azi yadda ya dace. Misali yanzu a ce za a yi wa'azi a cikin garin Zaria, dan me ba za a yi shi a babban dodo ba? Dan me ba za a je a samu wani babban fili ba? A sai a ce za a je wata tsurkukin anguwa wanda in ka shiga ba za ka iya gane gabas ba, in kai bako ne, in ka shiga ba za ka iya fitowa. Wannan son zuciya ce. A'a, wai so yake shi dai a yi a ƙofar gidansu dan ya aje tarihi. A'a, ina ne ya dace a yi wa'azi? Yanzu misali ƙofar gidanmu, ma'ana ƙofar gidan mahaifina da ƙofar gidan mahaifiyata a Muciya, waɗannan wurin ba su zama suitable, ba su dace da ai wa'azi ba, saboda duk kwatoci ne irin na gargajiyar Bahaushe, tsurkukin lungu ne irin na gargajiya. Ya za a takura wa mutane? To amma ƙofar gidan Alhaji Tata mai kaji ya dace, nan ƙofar ofis ina sai mu yi. Yanzu kuma ƙofar gidan da na tashi ya dace.
Da kaina na gaya mai gidan Alhaji na mai da filin na ya zama filin wa'azi na, ya ce yayi daidai. To shikenan. To amma da za ka zo sai ka ce can tsurkukin Daurawa ake so a shiga, can wani kwalogo, sai a ce ba za a shiga ba. Saboda mai kawai za ka wahalar da mutane ne, kuma wurin ba nan ne ya dace ba. Ya zama kawai manufarka a yi wa'azin, amma kai so kake a wai tun da dai ɗaurin aurenka ne, walimar ka ce, wai a ƙofar gidan za a yi. A'a, ba za mu yi haka ba. Don ka tuna mun ce maka ba mu yi karatu ma don mu je mu yi wannan ba. Kawai wannan a cikin lokaci na ne zan ɗiba in bayar. In lokacin Darul Hadisi ne ko kuma lokacin markaz nan, ba za a iya ɗiba a baka ba. Sannan sai tattalin motar da za ta kai mu ta dawo da mu, sai ka shirya wannan. Sannan da tattalin motar da za ta kai ta dawo da kayan aikin mu. Sannan kuma sai tattalin kuɗi daidai da gwargwadon buƙatar wannan ainihin hidima da za a yi na wannan wa'azin. Don in mu muka sa kanmu za mu je wa'azi gari kaza, mu za mu ɗauki nauyin komai. Amma kai ka zo ka ce to sai ka yi shiri mai kyau, mota, masauki, abinci, kayan aiki da sauransu. Don haka za ka ga abin ya fi ƙarfin mutum guda, sai dai ku je ku haɗa kai. In ba za ku haɗa kai ba fa, ku zo ku shiga Darul Hadisin, kuka karatu, ku je ku yi ta karantar da karatuttukan a garinku. To sannan wannan ainihin shine dangane da abubuwan da suka shafi tsarin ainihin gayyata. Sannan ga abubuwan da muke so mu ji in ka zo gayyatar mu, kwana nawa za mu yi, dole ka gaya mana. Tun a nan kafin mu tafi, kwana nawa za mu yi. In muka cewa za mu yi kwana ɗaya ne, in muka je baka yi saka ce a ƙwara kwana biyu ba, komai muhimmancin abin. Ɗaya kenan. Sannan so nawa za mu yi wa'azi? In ka ce za a yi wa'azi da safe, za a yi wa'azi da rana, za a yi wa'azi da daddare, sai mu ce a'a, ba za mu iya ba. In muka ji za mu iya, sai mu ce za mu iya. To in kai dare mu cewa ai wa'azin so ɗaya ne za in ka je kuma to wallahi Allah gafarta wala mun je mun ɗaura lasifika kaza kaza. Wannan haka suka yi mana a wani gari amma da jama'a. Aka ce za a yi wa'azi ne bayan la'asar a Zamfara. Na je kuwa aka gama wa'azi shikenan, wallahi Allah gafarta malam ga mutanen gari can sun taru bayan sallar magariba. Na ce a'a. Na ce tuka mota mu tafi da Allah. Wallahi tallahi Allah gafarta malam. Na ce hai da Allah ba ma zan sake zuwa wa'azin ku ba tunda kuna da cin amana, ba ku da tsarin lokaci. Ka gani? Dole sai ka tsawaya ka tsara mana yaya abubuwan suke tukuna. Ba muna tafiya ba ne ashwa'iyan. Muna da plans da yawa da muke so mu achieving a nan Zaria jama'a. So mu manufar mu ba mu gyara garin ka ba, mu gyara garin mu, kai ka zo nan ka koya, dan nan ce cibiyar ilimin dama shekara 200 da ta wuce, shine ake so a yi reviving ɗinta, a raya ta. Sannan kuma waye za mu ziyara, sai ka faɗa mana bayan wa'azin za a ziyarci gidan sarki, za a ziyarci gidan hakimi, za a je gidan malam wani. In babu shi kenan, in muka je wa'azin ka ce malam wallahi akwai wani Alhaji Ahlus sunna ne ya kamata a ziyarce ta, za mu ce ba za mu je ba, sai ka koma Zaria kuma ka sake ɗauko mu wata rana. Don haka tun ranar gayyatar sai kun bi kun tsatsara wannan. Sannan waye kuma zai ziyarce mu? Muna masaukin mu a zaune, za a ce ai ga wani malami ya zo zai ziyarce ku. In ba a faɗa mana ba tun kafin tafiya, in ya zo za mu ce kada ya shigo. A'a, ɗalibin ilimi ne zai tambaya. Don haka sai muka ce abu ne mai sauƙi fa, in za ku gayyaci Albani sai ku miƙe, jama'a za mu gayyato Albani, wanda duk ya san zai zo yi mai tambaya ya zo gurinmu, ya ba mu suna, ya ba mu abin da zai mai tambaya. Mewa ba ku gane sirrin wannan ba jama'a. Gombe na je sai wani ya ce min, sai amfani da abokina sai ya ce ya zo ne mu gaisa kawai, sai ce ya ji wani ƙasar nawa ne ya zo ya mini tambaya, ashe dan Sama'iliya ne, dan Izala Sama'ila Idris. Akwai wani bayani ma da muka zo sai mun zo karatun Bukhari tukuna, za mu zo za ku ji wasu bayanai yanzu da suka faru insha Allah ta'ala. Ashe shi ya ji ƙasar ne, wai ni ban ma lura ba, ashe da ya zo ma wai bai mini sallama ba saboda ba su yi mana sallama. Amma ashe shi abokin nawa ya sani. Dan haka da ya zo kawai shi kenan sai ce ya zo ne min tambaya, ya ji wani ƙasar nawa. To akan me? Sai ce akan kaza ne. Yace ka faɗi wani littafi shine na zo ka nuna mini littafin. Sai na ce Allah sarki, yanzu daga Yola na taho zan tafi Abuja ne, sai mota ta knock, injin mota ta ya fashe a Akko, shine na sa aka dawo da ni Gombe. Na je hotel na zauna, na kawo masauki, na je na sai inji ana ɗaurawa. Abokina ya ji labari ya ce yana Gombe zan sauka a hotel. Na ce a'a, ban sanar da shi ba, don haka ba zan zo mishi katsan ba. Ya ce wallahi ya yafe in dawo kaza kaza. Muka dawo, na ce don haka ba na ɗauke da wannan littafin. Ya ce a to yanzu dai ba littafin kenan. Jama'a ku ji fa, yanzu dai ba littafin kenan. Kasa da ya cika wannan ko? Eh, shi kenan, ba shi kawai insha Allah duk wanda ya cika ba. Yanzu dai ba littafin kenan. Na ce mishi a'a, littafin yana Zariya. Ai kaga
San zaka tambaye ni ba. Yace a to yanzu dai ala gafata malam, eh ya tabbata kai ka faɗi wannan magana a kaset, eh to ina littafin yake?
Na ce yana Zaria. Wallahi jama'a, sai suka je har wurin wa'azi aka je aka faɗa. Ina nan da kaset ɗin yanzu, na yi documenting. To mun tura mishi wakilai ma, ya ce magana da ya faɗa ƙarya ne, babu littafin. 'Yan izalan Jos, Izala Bush, kun san haka ake ce musu Adama da Yola in ba ku sani ba, Izala Bush, abin da suka yi kenan jama'a. To kun ga kenan daga gobe yanzu duk wanda zai gayyace ni sai in ce in na zo.